Sannan suratul Baqara, sannan suratul Ali Imran, sannan suratul Nisa, har mu zo suratul Falaq da suratul Nas. A yadda yake ɗin nan akan haka shi kan ba nasi ba ne, ijtihadi ne. An gane ko? To tunda ba nasi ba ne ba dole ba ne ba dan a ce sai ka bi wannan jerin. Ka zo karatu ka iya karanta suratul Ali Imran, sannan ka koma ka karanta suratul Baqara, sannan ka je ka karanta suratul Ma'ida, sannan ka dawo ka karanta suratul Nisa'i, duk ba kai laifi ba. Amma jera ayoyi a cikin sura wannan dole ne. Jera kalmomi a cikin kowace aya wannan menene? Dole ne. Kamar yadda jeranta harufa cikin kowace kalma dole ne, amma jeranta surori yadda yake ɗin nan wannan ba dole ba ne, ijtihadi ne. Ina fata mun fahimta. Da ya fita kullu suratin fi mawdi'iha min al-mushaf, wa hadha thabitun bil ijtihad, ijtihadi ne, fala yakunu wajiban. Da haka ba zama wajibi a ce sai mutum ya lazance shi. Wa fi sahih Muslim an Huzaifah ibn al-Yaman radiyallahu anhu annahu salla ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa sallam zata layla. Huzaifa yayi sallah tare da manzon Allah a wani dare, sai manzon Allah ya karanta suratul Baqara, sannan sai Nisa, sannan sai Ali Imran. Kaga ya canja jerin da muka saba gani. Jerin da muka saba gani Al-Baqara, sannan Ali Imran, sannan Nisa, amma gashi yayi Al-Baqara sai yayi An-Nisa sannan Ali Imran. Gashi ko hadisi tabbatacce cikin Sahih Muslim. Sannan Imam Al-Bukhari ya ruwaito hadisi mu'allaq, hadisi mu'allaq wanda aka shafe mutum ɗaya daga farkon sanadinsa ko zuwa ƙarshe ko kuma daga ɗayan shikenan ba a ƙara shafe wani ba. Kamar da ce ma awwalul isnad minhu yutlaqu walau ila akhirih mu'allaq. Annahu qara'a, wato an al-Ahnaf, daga al-Ahnaf annahu qara'a fil ula bil Kahfi. Ya tashi yin sallah a raka'a farko karanta Fatiha da suratul Kahfi, wa fi thaniya, a raka'a ta biyu kuma bi Yusuf, Fatiha da suratul Yusuf, aw Yunus ko suratul Yunus. Kaga ya nuna jerin ta ba dole ba ne. Na iya Fatiha da wal adiyati dhabha a sura ta farko, kuma Fatiha da lam yakun allazina kafaru a sura ta raka'a ta biyu. Ya halatta in yi wannan. Wa zakara annahu salla ma Umar bin al-Khattab as-subh bihima. Ya ce sun yi sallah tare da Umar dan Khattab sallar asuba kuma da waɗannan surorin guda biyu. قال شيخ الإسلام ابن تيمية.
قال شيخ الإسلام ابن تيمية: تجوز قراءة هذه قبل هذه، وكذا في الكتابة، ولهذا تنوعت مصاحف الصحابة رضي الله عنهم في كتابتها. لكن لما اتفقوا على المصحف في زمن عثمان رضي الله عنه صار هذا لما سنه الخلفاء الراشدون، وقد دل الحديث على أن لهم سنة يجب اتباعها.
Jamil. Ibn Taymiyyah yake cewa tajuzu qira'atu hadhihi qabla hadhihi. Ya halatta ka karanta wannan kafin wannan. Ma'ana Ali Imran kafin Baqara ko An-Nisa kafin Ali Imran. Hadhihi qabla hadhihi. Wa kaza fil kitaba, ya ce haka in ka tashi rubutu, ya halatta ka fara rubuta wannan sannan ka rubuta wannan. Wa lihadha tanawwa'at masahib as-sahaba. Dan haka Qur'anai da sahabbai suka rubuta da hannunsu suka sha bamban fi kitabatiha, wajen rubuta surori. Lakin lamma ittafaqu ala al-mushaf fi zamanin Usman, amma daga baya da suka zo suka yi ittifaki akan yadda jerin surori yake a lokacin Usman, fara hadha lima sannahu al-khulafa'ur rashidun, sai ya zanto Allah zunta haka din, dan haka khulafa'ur rashidun suka sunnanta mana. Wa qad dalla al-hadithu ala anna lahum sunnah yajibu ittiba'uha. Hadisi ko ya nuna cewa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Ibn Taymiyyah kenan. Dan shi yayi tahririn abubuwan ya abin da ya ce yana ganin idan aka ƙyale abun haka to kuma sai kowa ya yadda ya ga dama. Wata rana sai wani ya fara jeranta Qur'anin sa da lam yakun, wani ya fara da sabbi isma rabbikal ala, wani ya fara da amma, to sai a samu rudani da yawa, kuma yawan al'ummar da kuma yadda jahilci ya kanta, sai wannan ya sa ma wani ma gaba ɗaya bar musulunci, ce kai abin ma san rai ne, kowa ma abin da ya ga dama ke wannan kowa yi ne. Shi yasa shi Ibn Taymiyyah ya fi ganin a tsaya a yadda su Usman dan Affan suka tsaya, duk da cewa ba nasi ne yake su tsaya hakan ba, amma tunda sun tsaya to sai a yi aiki da hadisin alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Ina ganin saboda yadda lokaci ya ja ga lokacin sallah ya ko sai mu
Ana mada idan masa dan tafsiri ma.
To amma ka yadda cewa ina ga wani lokacin sallah ya
Sallah wa sai mana.
Abin da Allah Ba da ɗauko tun da na kana duba agogo da na wayo.
Farkon sallah farkon lokaci. Malam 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 liman liman.
Shi Ibrahim yana ganin wai mu dan karasa wannan zuwa inda za mu tashi akan at-tafsir.
Don tafsirin ba. Asalin abin da zai haɗa ya haɗa ba fara ba.
Ko mu karasa ne, la haraj, la haraj, bismillah, ci gaba.
كتابة القرآن وجمعه. لكتابة القرآن وجمعه ثلاث مراحل.
المرحلة الأولى في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، وكان الاعتماد في هذه المرحلة على الحفظ أكثر من الاعتماد على الكتابة لقوة الذاكرة وسرعة الحفظ وقلة الكاتبين ووسائل الكتابة، ولذلك لم يجمع في مصحف، بل كان من سمع آية حفظها أو كتبها فيما تيسر له من عصب النخل
Min usubin nakhli.
من عصب النخل، لا عصب.
Shi ya fi mu gaskiya ba yadda kalmar take a larabci, usub jam'i na asib, wato ba shi nan ba ne ba, ina jin kuskuren daba'a ne wannan. Na'am.
من عصب النخل ورقاع الجلود ولخاف الحجارة وكسر الأكتاف. وكان القراء عددا كبيرا، ففي صحيح البخاري عن أنس
Abin da za a karanta a nan gurin shine kitabatul mushaf wa jam'u, wato rubuta alqur'ani da kuma tara shi. Sai ya ce rubuta alqur'ani da tara shi yana da zango guda uku. Zango na farko shine lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana al-i'timad fi hadhihi al-marhalati ala al-hifz akthar min al-i'timad ala al-kitaba. A lokacin Annabi an fi dogaro da har da sama da dogaro akan rubutu. Ana yin rubutu ba ba a yi ba, amma an fi dogaro da harda. Sai ka samu mutum ya haddace surori da dama bai taɓa rubuta su da kawa, bai taɓa rubuta su ba da hannun shi, amma ya haddace. Kuma sai ka ga mutum ya haddace dogon hadisi da manzon Allah ya faɗa, kila so ɗaya abin ya faru amma ya haddace shi gaba ɗaya lokaci guda, so ɗaya kuma kila ya ji shi ma. Saboda mai liquwwati zakira, saboda akwai ƙarfin kwanya, wa sur'atul hifz da kuma gaggawar hadda din, wa qillatul katibin da ƙarancin masu suka iya rubutun, wa wasa'il kitaba da kayayyakin rubutu kamar takarda da alƙalami da tawada da meye suna da ƙarancin sa. Walidhalika lam yujma fi mushaf, da haka a lokacin Annabi ba a samu sukunin a tara Qur'ani gaba ɗaya ba a rubuce a wuri guda. Bal kana man sami'a ayatan hafizaha, abin da yake faruwa duk wanda ya ji wata aya ɗaya sai ya haddace, au katabaha ko ya rubuta shi kadai, fi ma tayassara lahu gurgudan da ya samu sauƙi, min usubin naqli dangane da tamka ta dabino, wa riqa'il juludi ko kuma fatu na dabbobi waɗanda aka jeme, wa likhafil hijarati ko falalan dutse, kamar dutse da za a sassako shi daga jikin babban dutse, irin wanda ko za a yi irin wanda ake kamar nika da shi a da, to za ga irin wannan duwatsun yawanci a jikin suke rubutu saboda ƙarancin wannan. Wa kisr al-aktab da kuma abin da ya shafi kasusuwa na dabbobi, kamar irin dabbobi giwa haka, yanzu idan ka samu wani ɓangare na kashinta yana da girma, to sai su yi rubutu a jikin shi. Wa kana al-qurra'u adadan kabiran, mahaddata Qur'ani a lokacin adadin suna da yawa, da haka an fi dogaro da hadda sama da rubutu, don kayan rubutun su ne waɗannan abubuwan da aka lissafa, wanda ga hakikanin gaskiya za a gaba su da yawa. Na'am.
ففي صحيح البخاري عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث 70 رجلا يقال لهم القراء، فأرض لهم حيان من بني سليم رعل وذكوان عند بئر معونة فقتلوهم. وفي الصحابة غيرهم كثير كالخلفاء الأربعة وعبد الله بن مسعود وسالم مولى أبي حذيفة وأبي بن كعب ومعاذ بن جبل وزيد بن ثابت وأبي الدرداء رضي الله عنهم.
Hadisi ya tabbata cikin Bukhari daga Anas dan Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika da mutum 70 yuqalu lahum al-qurra, wanda ake kiran su hafizai. To sai dai annan nake so in ja hankalin mu da cewa yayin da duk muka ga lafazin al-qurra a cikin rubutu na marubutan mu na da magabata, sawa'un ana magana a lokacin Annabi ko na sahabbai ko na tabi'ai, to ba sa nufin fa irin mahaddata irin namu na yanzu. Don mahaddata irin namu na yanzu su ne wanda sun haddace alqur'ani amma ba su san komai ba game da shi. Su ko waɗancan haddace tare da sanin ma'ana ga haɗe da juna. Ina fata an fahimta. Da haka lokacin da suka ce alqurra a wancan lokacin, kar mu fassara ta da tsantsar mahaddata irin namu na yanzu. Dan yanzu kawai idan nace mahaddaci ne shiru, a islahin ƙasar Hausa kowa ya san mahaddaci wanda ya haddace Qur'ani, kila har ya rubuta da ka, amma kila ko ahlari bai taɓa karanta ba. Su suka fi yawa galibi a cikin mahaddata. To amma a da lokacin za a ce alqurra, wanda fa ya san abin da yake, Kuma ba Qur'anin kadai ya sani ba, yana da hadisai masu dimbin yawa, sai dai ya fi shahara da Qur'anin saboda sauran abubuwa. Babban misali akan wannan, manzo Allah ya ce ku koyi Alqur'ani wajen mutum huɗu. Ya kawo su a jere cikin hadisin Bukhari. Misali Salim Maula Abi Huzaifa da Abdullah bin Mas'ud da Ubay bin Ka'ab da Mu'adh bin Jabal. To yadda waɗannan mutane suka zanto zarata a haddan Qur'ani har manzo Allah ya ce a koyi Qur'ani wajen su. To kuma cikin su kowa yayi fice a babin tafsiri, musamman Abdullah da Mas'ud, kuma yayi fice a babin hadisi, kuma yayi fice a babin fatawa da ma'rifatul ahkam. Sai ka samu ba Qur'anin kadai mutum ya sani ba. A yanzu kuwa ba dukan hafizai ne suka samu wannan sukunin ko kuma wannan damar ba, saboda wannan ya danganci al'adar mu wajen karatun. Su al'adar su a wajen karatun, kamar yadda Abu Abdurrahman Sulami yake faɗa, sun kasance aya 10 suke koya, ba sa ɗora ta goma wata goma har sai sun haddace wannan goman, sun san ma'anarta, sun yi aiki da ita. Yace a wurin su muka koya, da haka fa ta'allamna al-ilma wal amala jami'an, sai muka koyi ilimi tare da aiki da shi, dan su ma haka suka koya. Kuma wannan ta sa Abdullahi dan Umar yayin shekara 8 kafin ya haddace suratul Baqara. Tsammanin ka rubuta yake je kiskadi irin mu yanzu har ya kai shekara 8 bai haddace suratul Baqara ba. Ai in goma suratul Baqara ce zai iya haddacewa, amma abin da yake faruwa shine idan mutum ya ɗauki aya 10 sai ya tsaya ya san ma'anarta, kuma sai ya ga cewa duk abin da ta ce bai ya yi aiki da shi. Yadda kare kalam din su kenan wajen haddan Qur'ani mai girma, tsarin su kenan, salafin din su kenan na Qur'ani. To kaga shan bamban da namu tsakani da Allah. Da haka dai a nan na so in ja hankali dangane da kalmar alqurra, dan wani lokaci ga kalma yadda take a ma'anarta ta da, to amma sai mutum ya fassara ta da abin da ya saba gani a garin su, to sai ta zanto ya an rasar da ma'anarta ta asali. Da can ba a kiran alqurra alqari sai mutumin da yake lalle ya haddace Qur'ani kuma ya san ma'anarsa, wanda kawai bai san ma'ana su ba ma yadda za a ka samu ma mahaddacin da bai san ma'ana ba zai yiwu ba kawai, hankali ba zai karɓi wannan ba. To kaga in ka zo fassara irin wannan kalmar dole sai ka yi bayani in ka ganta cikin hadisi ko a wani wuri. To waɗannan mutane da ake kira alqurra, manzon Allah ya aika su, fa arada lahum hayyani min bani sulaym ri'lun wa Zakwan, sai waɗansu kabilun larabawa biyu suka tsare su a hanya. Wannan kabilun larabawan guda biyu asalin su daga bani sulaym ne, Ri'il da Zakwan sunan su kenan, ɗaya kabilar Ri'il, ɗaya kuma Zakwan. Inda bi'ir ma'una, a wani wuri da ake kira bi'ir ma'una, suka tare waɗancan sahabbai na manzo Allah da manzo Allah ya aike su. Fa qataluhum, wato suka kashe su gaba ɗaya. Wa fi sahabati ghayruhum kathir, a cikin sahabbai akwai waɗansu hafizan wanda ba waɗannan ba da yawa, kal khulafa'il arba'a, kamar halifofin nan guda huɗu, da Abdullah dan Mas'ud da Salim Maula Abi Huzaifa da Ubay bin Ka'ab da Mu'adh bin Jabal da Zaid bin Sabit da Abu Darda, duk wannan suna cikin hafizai. Na'am.
المرحلة الثانية في عهد أبي
Wato mahallin shahid a nan gurin me yake so nuna maka? Yawan mahaddata a lokacin annabi. Tun daga shi lokaci guda an kashe mutum nawa? 70, banda su kuma ga waɗansu shahararru. Wannan ya nuna a lokacin sun fi dogaro da har da sama da dogaro akan rubutu. Shine abin da yake so ya ce maka. Ashe tara alqur'ani a lokacin annabi, tara shi a cikin ƙirji shi aka fi baiwa muhimmanci sama da tara shi a cikin takardu. To sai marhala ta biyu, zango na biyu na tara alqur'ani ko rubuta shi.
المرحلة الثانية في عهد أبي بكر رضي الله عنه في السنة 12 من الهجرة.
Sanati.
في السنة الثانية، في السنة الثانية.
Eh to ba sai kai lirabi, ni lirabin kawai da mini. Ko da ke wala Abdullahi ya ce ba lada, idan yi lirabi ne ko yi larabci muka ce ba haka ba, zai ce duk lirabin ka baka da lada ko da zuwa ko ba da.
في السنة 12 من
Fi sanati saniyata asharata, ni na fiye da wannan wajahin. Fi sanati asaniyata asharata.
في السنة
Eh, bi fatah mabni ala fatah zu'aihi.
على الألف لكم على إذا كان محلا بالألف واللام هذا الله في مكان الله.
Da haka wajahin nabi shi yafi ƙarfi. Akwai wanda suka ja'izi cewa idan ya zanto ya zo ala sigati ismul fa'il thani, thalith, rabi, khamis, cewa jaza fihi kaza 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 kaza, amma wannan wajahin yafi ƙarfi.
في عهد أبي بكر رضي
Mun tafi tafiya akan mazhabin su Ibn Hisham ne a cikin nahwu, dan mazhabin su ya fi tsafta. Mazhabin ahlul Kufa akwai yanci a nahwu, to amma kuma akwai fawza da yawa.
Ala kulli halin da mu je dai sai ku faɗi duk wanda kaga dawa.
في عهد أبي بكر رضي الله عنه في السنة 12 من الهجرة. وسببه أنه قتل في وقعة اليمامة عدد كبير من القراء، منهم سالم مولى أبي حذيفة أحد من أمر النبي صلى الله عليه وسلم بأخذ القرآن منهم، فأمر أبو بكر رضي الله عنه بجمعه لئلا يضيع. ففي صحيح البخاري.
Wato zango na biyu shine lokacin Abubakar Siddiq a shekara ta 12 bayan hijira. Wannan shine zango na tara Alqur'ani ko rubuta shi. Sababin da yasa ko aka tara Alqur'anin ko tunanin rubuta shi a lokacin, annahu qutila fi waqa'at al-yamama. A yaƙin da aka yi na Yamama kadai an kashe adadun kabirun min al-qurra, adadi mai yawa cikin hafizai. Daga ciki akwai Salim Maula Abi Huzaifa, ɗaya daga cikin mutanen da maza Allah ya umarnin a koyi Alqur'ani wajen su. Gazwatul Yamama ɗin nan shine yaƙin da aka yi tsakanin rundunar Sayyidina Abubakar Siddiq da rundunar Musailamatul Kazzab. Rundunar Musailamatul Kazzab. To ana aka kace hafizai da dama. Fa amara Abubakar bi jami'i li Allah ya sai Sayyidina Abubakar yayi umarnin cewa to a tara Alqur'anin nan wuri guda a rubuce dan kare zuwa salwanta. Yau aka ce hafizai, gobe aka ce hafizai, kana je wata rana a rasa hafizan kuma ba a riga an rubuce shi gaba ɗaya ba. Aha, fa fi sahih Bukhari.
ففي صحيح البخاري أن عمر بن الخطاب أشار على أبي بكر رضي الله عنهما بجمع القرآن بعد وقعة اليمامة فتوقف، فلم يزل عمر يراجعه حتى شرح الله صدر أبي بكر لذلك، فأرسل إلى زيد بن ثابت فأتاه وعنده عمر، فقال له أبو بكر: إنك رجل شاب عاقل لا نتهمك، وقد كنت تكتب الوحي لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فتتبع القرآن فاجمعه. قال: فتتبعت القرآن أجمعه من العصب واللخاف وصدور الرجال، فكانت الصحف عند أبي بكر حتى توفاه الله، ثم عند عمر حياته، ثم عند حفصة بنت عمر رضي الله عنه. رواه البخاري مطولا. وقد وافق المسلمون أبا بكر على ذلك وعدوه من حسناته، حتى قال علي رضي الله عنه: أعظم الناس في المصاحف أجرا أبو بكر، رحمة الله على أبي بكر، هو أول من جمع كتاب الله.
Ya tabbata cikin Bukhari Umar dan Khattab ya ishara ga Abubakar cewa a tara Alqur'ani ba da waqa'atul Yamama, bayan yaƙin Yamama, fa tawaqqaf. Sai Abubakar ya tawaqquf, wato bai ce ba zai aiki da shawara ba, amma ko bai ji ta kama jikinsa cewa yayi hakan ba. Tawaqqufi kenan. Falam yazal Umar yuraji'u. Umar ko bai gushe ba, duk bayan lokaci sai sake cewa ya kamata fa kai umarni a tara Alqur'ani, hatta sharaha Allahu sadra Abi Bakr lizalik, har Allah ya haskaka ƙirjin Abubakar kan cewa eh, wannan fa shawara ce da ya kamata a yi aiki da ita. Fa arsala ila Zaid ibn Thabit, ya aika wa Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit ya zo a lokacin Abubakar din a Umar na nan. Sayyidina Abubakar ya ce da shi: innaka rajulun shabun aqil, kai mutum ne wanda yake jarumi sannan mai hankali. Dan lafazin shab wani lokacin ana nufin saurayi da shi, wani lokacin ana nufin jarumi mai hankali. La nattahimuk, ba ma tuhumar ka game da wani abu na addini. Wa qad kunta taktubu alwahya li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tun lokacin annabi ya aminta da kai, ya sa kana rubuta masa wahayi. Wannan kanta wata tazkiya ce, sai annabi ya sa shi ya zanto mai rubutun wahayi. Dan haka fatatabbi alquran, je kai maza ka bibici duk inda alqur'ani yake, fajma'ahu, ka tara shi wuri guda. Zaid ya ce fatatabbatu alqur'ana ajma'uhu min al-usubi, sai ne ta bibitan alqur'ani ina taro shi daga jikin tankar dabino inda aka rubuta, wanda suka rubuta. In kana da wannan fankate ganyen na dabino da ka rubuta wadansu ayoyi, in ce kawo min ayoyin da ke wajen ka, in je wurin wannan in karbo. Min al-usub kenan. Wal likhaf, da wanda suka rubuta akan falalan dutse, wasu durar rijal, da kuma wanda suka haddace wani abu suna faɗa min abin da suka haddace ina rubutawa. Fa kanat as-suhu inda Abi Bakr hatta tawaffahu Allah. Wato wannan takardu da aka tara na rubutaccen Alqur'ani sai suka zanto a wurin Sayyidina Abubakar har ya zuwa lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa. Thumma inda Umar, sannan daga baya aka bishe su wajen Umar dan Khattab hayatahu, shi ma suna wajen sa har tsawon rayuwarsa.
Thumma inda Hafsa, sannan aka maishe su wajen Hafsa binti Umar. Rawahu al-Bukhari mutawwalan. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin yana da tsawo, amma malam ya takaita daidai mahallu shahid ne cikin hadisin. To a nan gurin abin da yake so ya ce mana, a lokacin Sayyidina Abubakar an tara Alqur'ani a rubuce, gaba ɗayansa an tara shi a rubuce. Wanda aka dora wannan aiki wato shine Zaid ibn Thabit, kuma ya bai dogara ga haddasa kadai ya ce bari in je in rubuta, wanda da cewa mahaddaci ne kuma annabi ya ce akwai alqur'anin a wajensa, har sai da ya karbo abin da ke rubuce kuma ya tambaye wanda suka haddace dan ya zanto kowace aya yadda ya haddace ta haka wani ya haddace ba a samu shakka ba, duk ya rubuta. To amma a wannan lokacin ba a yi tartibi ba, jera ayoyin a ce Fatiha sannan suratul Baqara sannan Ali Imran sannan, kawai dai kowace sura akwai ta a rubutanta. Kamar mu ɗauka wannan gaba ɗaya nan suratul Baqara ce, to ga ta a nan gurin. Wannan suratul Nisa ce, to ga ta a nan gurin, an haɗa ta haɗaɗɗiyar ta. Wannan kaza ce, to ga ta a nan gurin. Wannan haka da aka har haɗa su gaba ɗaya aka kawo Abubakar. Ma'ana dai ana da abin da in yau an rasa duk hafizai to za a kwafi Qur'anai daga jikin wannan, an samu nuska asliya ta Alqur'ani mai girma a haɗe gaba ɗaya, ba a jin akwai wata aya da aka rasa. Ina ba da kun fahimta. Shine aikin da Sayyidina Abubakar ko hidimar da yawa Alqur'ani kenan, wato a haɗa shi gaba ɗaya a wuri guda ba tare da an samu nuri wani abu ya salwanta ba. To shine malai yake cewa musulmai gaba ɗaya sun yi ittifaki da Abubakar akan wannan abin da yayi, wa adduhu min hasanatihi hatta qala alaihi Ali radiyallahu har Ali bin Abi Talib ke cewa a'zamu an-nas fil masahif ajran Abubakar, wanda yafi kowa lada wajen tara Alqur'ani shine Abubakar. Rahmatullahi ala Abi Bakar huwa awwalu man jama'a kitab Allah. Yace Allah duka Abubakar shine farkon wanda ya fara hada littafin Allah wuri guda. To a nan nake so in yi tambihi dangane da abu guda biyu masu muhimmanci. Abu na farko, waɗansu daga cikin yan bid'a sukan yi ƙoƙari su wajen ɗaure bid'a gindi sai su ce ai hada alqur'ani ma bid'a ne dan ba a hada shi a lokacin annabi ba, a lokacin sahabbai ne aka hada shi. Idan kun ce kowace bid'a bata ce, ba bid'a mai kyau, to ya za ku yi da wannan? Ai shi ma hada qur'anin bid'a ne dan lokacin Abubakar aka hada shi ba lokacin annabi ba. To kaga wannan jahiltar hakikanin bid'a shine abin da ya kawo wannan. Domin hada qur'ani ba bid'a ba ne ba. Dalili, Abubakar na cikin khulafa'ur rashidun wanda manzo Allah ya alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidun. Ina ba da an fahimta. Kaga a nan gurin wata magana ta tashi daga aiki. Sannan ko da ɗaya daga cikin khulafa'ur rashidun ne yayi magana, magana sa tana da wazani a shari'a. Idan duk khulafa'ur rashidun suka yi tarayya wajen yadda da ra'ayi guda, to waɗansu suna ɗaukan shi nauyin shi daidai yake da ijma'i. Lokacin da Abubakar yayi wannan da shawaran Umar, kaga an samu khulafa guda biyu kenan. Usman na da rai kuma Aliyu na da rai kuma duk ba su yi inkari ba. Kaga ijma'i ne na khulafa'ur rashidin. To banda wannan, duk wani sahabi da ke da rai ba wanda ya yi musu ko inkari, ya zama ijma'i ne na sahabbai gaba ɗaya. To amma sai su kafa hujja da wannan wajen halaccin ko maulidi ko wani abin da yake cikin abin da ake ce musu bid'a ne. To a nan gurin idan kana da abin nan dabarar magana sai ka ce to na yadda ka ce wannan bid'a ce mai kyau, to shi kuma maulidi mai kyau ce ko mara kyau ce? Dan idan kana so ya zama mai kyau shi ma sai zanto Abubakar din ne yayi shi, ko Umar din ne, ko Usman ko Aliyu ko idan ko ba ɗaya daga cikin su ne bai shi to ba zai zama mai kyau ba. Na yadda duk bid'ar da aka kirkiro lokacin Abubakar na sallama bid'a ce mai kyau, to wanda aka kirkiro bayan shuɗe Abubakar da Umar ba, kaga nan gurin magana ta tashi daga aiki, sai dai a shiga wani zancen na daban. Da wannan fa idan ma ala farda annahu bid'a, in ka ma sallama to ballantana kamar yadda na faɗa bayani ya nuna menene wannan ba bid'a ba ce. Abin da yake ijma'in sahabbai ya zaka kira shi da suna bid'a? Na'am. Marhala ta Ana jin tambihi na biyu shine yadda Ali bin Abi Talib ke yaban Abubakar.
المرحلة الثالثة.
Shi'a suna ƙoƙarin su nuna cewa akwai fada tsakanin Ahlul Bait da sauran sahabbai. Musamman ma akwai kwantacciyar gaba tsakanin Abubakar da Aliyu, tunda shi Aliyu ne ya kamata ya zama shugaba tunda shi aka yi wasisi, amma daga baya Abubakar ya ƙwace masa, da haka ya zalunce shi. Ba haka shi'a suke kawo hoton abun ba? To gashi Aliyu yana addu'a ta kirki gawa ga sayyidina Abubakar, wanda yana babu gaba tsakanin su. Yana cewa rahmatullahi ala Abi Bakar huwa awwalu man jama'a kitaballahi. Kaga wannan yabo ne yake masa wanda ya nuna suna tare da juna ba abokanan gaban juna ba ne ba, zurriyatan ba'dha min ba'd. Na.
المرحلة الثالثة في عهد أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله عنه في السنة 25، وسببه اختلاف الناس في القراءة بحسب اختلاف.
بحسب اختلاف الصحف التي في أيدي الصحابة رضي الله عنهم، فخيفت الفتنة، فأمر عثمان رضي الله عنه أن تجمع هذه الصحف في مصحف واحد لئلا يختلف الناس فيتنازعوا في كتاب الله تعالى ويتفرقوا.
Marhala ta uku ta Alqur'ani ita ce wadda aka yi a lokacin sarkin mummunai Usman dan Affan a shekara ta 25 bayan hijira. Sababin hakan ko shine ikhtilafun nasu fil qira'a. Mutane ne suka rinka yin saɓani a cikin qira'ar Qur'ani, sai wannan ya karanta da wata qira'a, wannan ya karanta da wata qira'a. An gane ko? Bi hasbi ikhtilafi suhuf allati fi aidi sahaba, gurgurdan yadda ake samun sabanin da ke na takaddun da ke hannun sahabbai. Fa khifatul fitna, sai aka ji tsoron kar fitina ta faru fa. Fa amara Uthman an tujma hadhihi as-suhuf fi mushafin wahid li'alla yakhtalifa an-nasu fa yatanaza'u fi kitabillahi ta'ala wa yatafarraqu. Usman ya ce duk a haɗa waɗannan takaddu na mushaf da ke hannun sahabbai, a fitar da kwafi ɗaya wanda za a lazanta wa kowa in yana so sai dai kwafa daga jikin wannan kwafi ɗin guda ɗaya. Wato kar ku manta lokacin Abubakar da aka haɗa kwafi ɗayan nan aka ajiye shi, an ajiye shi ne kawai don ya zama in na hannun kowa ma ya ɓata ga wani a ajiye a hannun gwamnati. Wannan daga cikin a cewa ashe daga cikin abin da gwamnati ya kamata ta bayar da muhimmanci akan sa tsarewa mutane addinin su. To amma bai hana a samu kwafis a hannun sahabbai ba, ɗaiɗaikun su. To kaga kwafis ɗin da ke hannun sahabbai, rubutun wani a iya samun kuskure, duk da abin da ya haddace kaga ya sha da abin da ke rubuce. To wannan sai ta sa aka riƙa samun saɓani wajen kira'a, wannan kira'a sa daban, wancan kira'a sa daban, kuma sabanin da baka iya tantance wace ce kira'a sabita, wace ce wadda ta cika sharuɗin karɓa, wace ce bata cika ba. To dan jin tsoron haka sai tunanin ya kamata kowa ya kawo nashi a fitar da kwafi guda ɗaya, kowa ya kwafa daga cikin wannan kwafin, wanda zai sa sabanin da za a samu irin sabanin da ya halatta ne ba wanda bai halatta ba. Fa fi Sahih Bukhari.
ففي صحيح البخاري أن حذيفة بن اليمان قدم على عثمان من فتح أرمينيا وأذربيجان، وقد أفضاه اختلافه في القراءة، فقال: يا أمير المؤمنين، أدرك هذه الأمة قبل أن يختلفوا في الكتاب اختلاف اليهود والنصارى. فأرسل عثمان إلى حفصة أن أرسلي إلينا بالصحف ننسخها في المصاحف ثم نردها إليك، ففعلت. فأمر زيد بن ثابت وعبد الله بن الزبير وسعيد بن العاص وعبد الرحمن بن الحارث بن هشام فنسخوها في المصاحف. وكان
Yace ya tabbata cikin Bukhari, Huzaifa ibn al-Yaman ya je wurin Usman bayan ya dawo daga buɗe ƙasar Armenia da Azerbaijan can cikin tarayyar Soviet da ta rushe, wanda ke nuna himmar sahabbai. Ka duba daga Madina har sun kai musulunci can, kuma ba wani lokaci mai tsawo ba, lokacin Usman dan Affan sun je Azerbaijan, sun je Armenia. Wanne ba karamin abin nan. Sannan na nuna mana tarihin shigar musulunci wancan wurin, ashe tarihi ne mane tsanci. Wannan zai ja ka gane irin barnar da mulkin gurguzu yawa musulmi ba kankanuwa bace ba. Tsawon shekara 70 da mulkin gurguzu ya a Rasha ba ƙaramin barna aka yi wa al'ummar musulmi ba. Wa qad afza'ahu ikhtilafu fil qira'a, wato sabanin da suke samu wajen karatu ya tsorata shi ƙwarai. Fa qala, sai ya amiral mu'minin, adrik hadhihi al ummata qabla an yakhtalifu fil kitab ikhtilaf al Yahudi wan nasara. Ka kai ɗauki ga al'umman nan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai wani abu tun kafin su yi sabanin irin sabanin Yahudawa game da littafin su ko Nasara game da littafin su. Sai Usman dan Affan ya tura wajen Hafsa, ya ce an arsili ilaina bil mushaf, ya ce Qur'anin da ke wajen ki ajiye, Allah ya ko mana shi, nan saquha fil masahib, za mu kwafa a cikin waɗansu takaddun, thumma narudduha ilayki, sannan mu dawo miki da naki, ki ci gaba da ajiyewa. Fa amara Zaid ibn Thabit wa Abdullah ibn Zubair wa Sa'id ibn al-As fa fa'ala ko sai ta aiko din aka kwafa. Fa amara Zaid ibn Thabit wa Abdullah ibn Zubair wa Sa'id ibn al-As wa Abd al-Rahman ibn al-Harith ibn Hisham fa nasakhuha fil masahif. Waɗannan mutane gaba ɗaya su suka taru suka kwafi waccan takardu da ke hannun na Hafsa. Sai ce mai wakana Zaid.
كان زيد بن ثابت أنصاريا والثلاثة قرشيين. وكان
Qurashiyin, na'am.
قرشيين. وقال عثمان للرهط الثلاثة القرشيين: إذا اختلفتم أنتم وزيد بن ثابت شيء من القرآن فاكتبوه بلسان قريش فإنما نزل بلسانهم، ففعلوا. حتى إذا نسخوا الصحف في المصاحف رد عثمان الصحف إلى حفصة وأرسل إلى كل أفق بمصحف مما نسخوا، وأمر بما سواه من القرآن في كل صحيفة أو مصحف أن يحرق. وقد فعل عثمان رضي الله عنه هذا بعد أن استشار الصحابة رضي الله عنهم، لما روى أبو داود عن علي لما روى ابن أبي داود عن علي رضي الله عنه أنه قال: والله ما فعل الذي فعل الذي فعل في المصاحف إلا عن ملأ منا.
لما روى ابن أبي داود.
قال: أرى أن نجمع الناس على مصحف واحد فلا تكن فرقة ولا اختلاف. قلنا: فنعم، فنعم ما رأيت.
Mumtaz, mumtaz. Zaid bin Sabit mutum ne ba ansare, wato mutumin Madina. Su kuma sauran waɗancan ragowar uku, Abdullahi bin Zubair da Sa'id bin al-As da Abdurrahman bin al-Harith bin Hisham, Qurayshawa ne. Da haka sai Usman ya faɗa wannan tawaga ta Qurayshawa su uku, ya ce: idza ikhtalaftum antum wa Zaid bin Thabit fi shay'in min al-Qur'an, in kun yi saɓani ko da Zaid wajen wata kalma ta Al-Qur'ani, faktubuhu bi lisan Quraysh, sai ku rubuta da yadda Qurayshawa suke faɗa, saboda akwai kalmomi na Larabci wanda su ma Laraba ana samun bambanci a wurin su, kamar wanda ake samu a cikin Hausawa tsakanin Hausar Kano da Hausar Sokoto ko ta Daura ko ta Katsina ko ta wani garin. Kaji kalma ɗaya ana faɗinta da wani yare na daban. Shekaran jiya muna tare da Malam Abubakar Jibril, limamin farfaru, a wani taro da muka yi a Gusau, yake so ya zo lai Kanawa, wai wani baka ne ya zo Sokoto, an ce shine alwali ne, zai nemi aure. Sai muna nema, ya ce a'a, mu wannan idan an ce nema zina za a yi. Sai ka ce muna bida. To kaga Allah ɗaya gari banban. Za ka ta wannan labaran a wajensa masu abin da sauransu. Shi a wurin sa ya ce gaba ɗaya Kano ba Hausa ba, ba Hausa ba ne ba. Ce dai kawai dai waɗansu mutane ne masu jin Hausa sama sama, amma ba. Kuka ce me hujjar ka? Yace a garin mutane ba a samun unguwarsu. Dan garin nasu ne gaba ɗaya. Yace idan ka je Kano akwai Hausawa. Wannan ya nuna mutanen garin ba Hausawa ba ne ba. Sai aka samu unguwa sunanta Hausawa. Ala kulli halin, yadda ake samun bambanci tsakanin a cikin lugha ɗaya ana samu a Larabci. To ya an samu bambanci a cikin wannan Balarabe su a Larabcin su kaza ne kaza ne, sai Usman ya ce ku rubuta shi da Qurayshawa, tunda galibin Qur'ani da Qurayshanci ya sauka. Akwai waɗansu yarukan amma Qurayshancin ya fi yawa. Ina ba dan kun fahimci wannan. Fa inna ma nazala bi lisanihim fa fa'alu, sai suka yi hakan, hatta idza nasakhu suhufa fil masahif, sai aka kwafi wannan takaddun gaba ɗaya a cikin waɗansu takaddun su. Radda Usman suhufa ila Hafsa, sai aka maida na Hafsa wanda ke wurinta. Wa arsala ila kulli ufuqin bi mushafin, kowace ƙasa daga cikin manyan garuruka a wannan lokacin, da su Kufa, su Basra, su Yaman da su Makka da Madina, ko ina sai aka tura da kwafi na wannan Alqur'ani, wanda shine gwamnati yanzu ta amince da shi a matsayin ɗaya ɗayan kwafi, sai dai kowa ya kwafa daga jikinsa. A madadin da kwafi sun yawa, akwai wanda aka rubuta daidai, akwai wanda aka yi kuskure. To sai ya aika kowane gari da kwafi ɗaya mimma na sako cikin abin da wancan marubuta suka rubuta. Wa amara bima siwahu min alqur'ani fi kulli sahifa, duk abin da aka rubuta a wata takarda wanda ba wannan ba, aw mushaf ko wani hadaddan Qur'ani wanda ba wannan ba, sai umarni an yi hurak a kona su gaba ɗaya, dan a mayar da asalin kwafin wancan clean one din. وقد فعل عثمان رضي الله عنه هذا بعد أن استشار الصحابة رضي الله عنه. Usman bai wannan dan karan kansa ba, sai da ya nemi shawarar sahabbai suka amince. Kaga dai wannan dai ya sake zama mai ijma'i. Dan wannan ina ƙara jaddadawa dan saboda ba na so ma mu kai wani dogon cewa ai wannan wani fararren abu ne, ko a ce masalihul mursala, ko a ce menene, kawai mu ɗauka ijma'i ne. Da ta'arifin ijma'i shine duk abin da musulmai suka yi ittifaki a kansa bayan annabi ya bar duniya, abin da ya shafa addini. Wa huwa al-ittifaqu min mujtahidil ummati min ba'di wafati ahmadi. Kaga magana ta riga ta kare. Mujtahidi sun yi ittifaki kan wani abu bayan annabi ya bar duniya shine mai ijma'i. Kenan wannan ya zama ijma'i kenan. Kar mu tsaya muna dogon bayanin masalihul mursala ce, wani bai gane meye masalih meye mursala ba, a yi ta dogon bayani, wani ya ce ya bid'a ce hasana, bid'a ce wace ce, kawai ijma'i ne na sahabbai. Da'awar cewa abu kaza bid'a ne ma wannan bai mata so ba kwata kwata.
To daga nan gurin yake sai da bayan ya shawarci sahabbai, ya ce lima rawa ibn Abi Dawud an Ali. Ibn Abi Dawud wani malami ne, shi daban, Abu Dawud daban. Ibn Abi Dawud yana da littafi mai suna Al-Masahif, tarihin rubutun Alqur'ani ne ko waɗansu ababai da suke da alaka da haka. An karɓo daga Aliyu annahu qala: wallahi ma fu'ila allazi fu'ila fil masahif illa an mala'in minna, ko wallahi ma fa'ala allazi fa'ala fil masahif illa an mala'in minna. Abinda Usman ya aikata game da masahif, yasa aka kwafe kwafi ɗaya kuma aka yi kwafi daban-daban aka aika kowane gari, wallahi ba dan ra'ayinsa ba ne ba, da yaddan mu ne. Kaga wannan wata shaida ce da ke nuna ma ba rigima tsakanin baqiyatu sahaba wa Ahlul Bait. Ahlul Bait ba sa rikici da sauran sahabbai. Yace ba da karan kansa bai, da an mala'in minna, taron mu sahabbai don mun yadda. Qala, ya ce ara an najma an-nas ala mushafin wahid fala takun furqa. Yace gani nake ya kamata mu hada mutane kan Qur'ani ɗaya ta yadda ba za a samu saɓani ba, rarrabuwa wala ikhtilafun ko saɓani a cikin karatu, sabanin da zai bata ma'ana. Kulna, sai muka ce fa ne ma ra'aita, ma dalla da wannan ra'ayi naka, wato duk muka amince, kaga ya zama ijma'i kenan. In qala Mus'ab.
وقال مصعب بن سعد: أدركت الناس متوافرين حين حرق عثمان المصاحف فأعجبهم ذلك، أو قال لم ينكر ذلك منهم أحد. وهو من حسنات أمير المؤمنين عثمان رضي الله عنه التي وافقه المسلمون عليها، وكانت مكملة لجمع خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم أبي بكر رضي الله عنه. والفرق بين جمعه وجمع أبي بكر رضي الله عنهما أن الغرض من جمعه في عهد أبي بكر رضي الله عنه تقييد القرآن كله مجموعا في مصحف حتى لا يضيع منه شيء، دون أن يحمل الناس على الاجتماع على مصحف واحد، وذلك أنه لم يظهر أثر لاختلاف قراءتهم يدعو إلى حملهم على الاجتماع على مصحف واحد.
Yace Mus'ab ibn Sa'ad ya ce na riski mutane mutawafirina da yawan gaske, shine mutawafirin, hina haraka Usman al-Masahif, lokacin da Usman dan Affan ya zauna kowanne takaddu waɗanda bayan an kwafi waɗancan kwafi na Alqur'ani da za a dogara a kansa. Fa ajabahum zalik, duk mutane abin ya ba su sha'awa cewa lalle wannan ya riga ya toshe ƙofar wata fitina. Aw qala, ko kuma ya ce lam yunkir zalika minhum ahad, ba wanda ya inkari. Wa huwa min hasanati amir al-mu'minin Uthman. Ibn Uthaymeen ya ce wannan yana daga cikin hasanat da amir al-mu'minin yayi, shine Uthman dan Affan, allati wafaqahu al-muslimuna alaiha, wanda duk musulmai sun yi ittifaki da shi a wannan lokaci, ba su saba masa. Wa kan mukammilatan li jam'i khalifati Rasulullah, sai zanto wannan abin da yayi kamar ya kammala, ya karasa yunkurin da sayyidina Abubakar ya tara alqur'ani. Wancan ya faro wani abu, wannan ya zo ya karasa. Wal farqu baina jam'ihi wa jam'i Abi Bakr, bambanci tsakanin hadawar Abubakar da hadawar Usman, anna al-gharad min jam'ihi fi ahdi Abi Bakr, manufar da ta sa aka hada alqur'ani lokacin Abubakar, taqayyidul qur'ani kullihi majmu'an, manufa ce ta ya kamata a samar da alqur'ani gaba ɗaya a rubuce a wuri guda, fi mushafin hatta la yadhi'a minhu shay, har ya zanto wani abu bai salwanta ba, duna an yahmila an-nas ala al-ijtima'i ala mushafin wahid. Amma bai ce dole kowa da shi zai aiki ba, shi dai ya ajiye wannan kofi dan ko an rasa hafizai dai ga dai kofin da za a iya zuwa a kwafa daga shi. وذلك أنه لم يظهر أثر لاختلاف قراءاتهم يدعو إلى حملهم على الاجتماع على مصحف واحد. Dan a lokacin Abubakar radiyallahu anhu ba wani saɓani da ya bayyana cikin mutane wanda zai sa a tarsasa su cewa kowa ya zo bi koyarwar Qur'ani ɗaya. Ba a samu wannan sabanin ba, dan haka kawai abin da yake so dai a samu cikakken Qur'ani a hada a wuri guda. Wa amma al-gharad.
وأما الغرض في جمعه في عهد عثمان رضي الله عنه فهو تقييد القرآن كله مجموعا في مصحف واحد يحمل الناس على الاجتماع عليه لظهور الأثر المخيف باختلاف القراءات.
Yace amma manufar hada shi a lokacin Usman ko shine taqayyidul Qur'ani kullihi majmu'an, a rubuce Qur'anin gaba ɗaya a hada wuri guda, fi mushafin wahid, a mushaf a Qur'ani ɗaya, yahmilu an-nas alai alal ijtima'i alaihi, kuma a tursasa mutane su kowa ya ijma'i a kansa, li zuhur al-athar al-mukhif bi ikhtilaf al-qira'at, saboda wani tasiri mai firgitaswa ya bayyana a sakamakon sabanin kira'a da ake samu, wannan yawa wannan inkari, wannan yawa wannan inkari, kuma galibi daga wajen waɗanda ba su san ba wacce ce kira'a da ta tabbata, wacce ce wadda ba ta tabbata ba. Amma idan aka hada shi a wuri guda, kaga kira'a da ta tabbata kenan kadai za a karanta. Wa qad zaharat.
وقد ظهرت نتائج هذا الجمع حيث حصلت به المصلحة العظمى للمسلمين من اجتماع الأمة واتفاق الكلمة وحلول الألفة، واندفعت به مفسدة كبرى من تفرق الأمة واختلاف الكلمة وفشو البغضاء والعداوة. وقد بقي على ما كان عليه حتى الآن متفقا عليه بين المسلمين، متواترا بينهم، يتلقاه الصغير عن الكبير، لم تعبث به أيدي المفسدين ولم تطمسه أهواء الزائغين. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين.
Yace hakika sakamakon wannan hada alqur'ani wuri guda shine babbar maslaha ta faru ga musulmai na haduwar kan al'umma din da haduwar kalmar su wa hululul ilfa da faruwar sabo a tsakani da juna, tunda duk Qur'an nam ya zama ɗaya, wanda fa bihi mafsadatun kubra, kuma babbar mafsada ta kau min tafarruq al'umma, kamar rabuwar al'umma, wa ikhtilafil kalima, da rabuwar kalma, wa fusuwul bagda wal adawa, da faruwar kiyayya da gaba, duk wannan ya kau. Wa qad baqiya ala ma kana alaihi hatta al'an, Qur'anin ya ci gaba da wanzuwa akan yadda da yake har ya zuwa yau, muttafaqan alaihi bainal muslimin, musulmi gaba ɗaya sun yarda wannan shine Qur'anin, mutawatiran bainahum, wanda suka karɓe shi ta hanyar tawaturi, ya talaqahu as-sagiru an al-kabir, wato yaro ya koya a wajen babba, lam ta'abat bihi aidil muslimin, hannayen mabarnata ba su yi wasa da alqur'anin ba, dan Allah ya bashi tsaro. Walam tatmisu ahwa'uz za'ighin, soye-soyen zukatan halakakku ba su bice hasken alqur'anin ba. Walillahi alhamdu rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil alamin. Alhamdulillah. To ina ganin in dai muna so mu ci tazara mai yawa a littafin, ya kamata a ce yau da safe, a wai kuma yau da safe, yau da yamma mu samu ko da awa ɗaya ne ko da waɗansu mintuna. To wannan zai ba da dama kila gobe mu karasa da safe insha Allah. Ina ga in za mu daure a ce kowa huɗu ta masa a nan to zai kyau, tunda ana sallah ne dai 3:30 ko? Insha Allah idan dai huɗu ta mana a nan muka fara, kaga biyar biyar da wani abu zai zanto mun ci tazara mai yawa da izinin Ubangiji. Allah ya taimaka mana. Na'am. Eh?
Shawari ne.
Wai mai jami'in azhar da asar yanzu? Wato duk abin da tsarin abin a karan fara dama za mu ga waɗansu ababai waɗanda kila a nan gaba in mun tashi idan Allah ya ba mu gamdakatar za mu gyaggyara su da izinin Ubangiji. Kaga kila wani lokaci idan za mu yi din sai mu yi tsarin da ko ba abincin ne mu ci ana, ko ba haka ba? Za mu yi tsarin da abinci da komai, amma masu abinci za a samu waɗanda za su zo, waɗanda da an gama a ci abinci a ɗan bayar da wani lokaci wanda zai je gida dawo awa 1 ko minti 30, wanda zai je ya shiga wani ɗan ƙaramin itikafin sa na rabin awa ko minti 40. To amma a yanzu da ina ganin tunda abu riga ba wanda yi ni da wannan shirin, ina ganin yana da kyau mu je mu dawo ƙarfe 4, ba wani damuwa.
Malam shi abin da ke cewa ba, wai me zai hana yanzu mai jami'i tsakanin azhar da la'asar?
Eh.
Kawai sai idan mutum abin da za a je gida a yi cin abinci sai a dawo. الحمد لله وكفى وسلامه على عباده الذين اصطفى. قال فضيلة الشيخ العلامة أبو عبد الرحمن محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى وأسكنه الله فسيح جناته، قال في كتابه أصول في التفسير: التفسير لغة من الفسر، وهو الكشف عن المغطى، وفي الاصطلاح بيان معاني القرآن الكريم. وتعلم التفسير واجب لقوله تعالى: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. ولقوله تعالى: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها.
وجه الدلالة من الآية الأولى أن الله تعالى بين أن الحكمة من إنزال هذا القرآن المبارك أن يتدبر الناس آياته ويتعظوا بما فيها، والتدبر هو التأمل في الألفاظ للوصول إلى معانيها، فإذا لم يكن ذلك فاتت الحكمة من إنزال القرآن وصار مجرد الألفاظ لا تأثير لها، ولأنه لا يمكن الاتعاظ بما في القرآن بدون فهم معانيه. ووجه الدلالة من الآية الثانية أن الله تعالى وبخ أولئك الذين لا يتدبرون القرآن، وأشار إلى أن ذلك من الإقفال على قلوبهم وعدم وصول الخير إليها.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. مالك التفسير لغة من البصر وهو الكشف عن المغطى. Wato lafazin at-tafsir ba cikin harshen Larabci wa huwa al-kashfu anil mughatta, wato yaye wani abin da yake rufe, al-kashfu anil mughatta. Wa fil istilah, a cikin salon zance na malamai, abin da ake kira tafsiri bayanu ma'anil Qur'an al-Karim, wato bayyana ma'anonin Alqur'ani. Wannan a bisa takaicen takaicewa kenan malam yayi ta'arifin tafsiri. Wa ta'allumu tafsiri wajibun liqawlihi ta'ala kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi ila akhir al-aya wa qawlihi afala yatadabbaruna al-Qur'ana am ala qulubin aqfaluha. Waɗannan ayoyi guda biyu malam ya kafa hujja da su wajen wajabcin koyon tafsiri. To ta ina za mu fahimci haka? Wajhu dalalati min al-ayati al-ula anna Allah ta'ala bayyana anna al-hikmata min inzali hadha al-Qur'an al-mubarak an yatadabbara an-nasu ayati. Wato Allah ya bayyana mana a cikin ayar farko kitabun anzalnahu ilayka mubarakun cewa hikimar saukar da Alqur'ani shine mutane su kula da ayoyin Alqur'ani din, wa yatta'izu bima fiha, su ɗauki wa'azi a cikin su. Wa tadabburu, abin da ko ake nufi da at-tadabburu huwa ta'ammul, shine kulawa da lura fil alfazi, dangane da lafazi na Alqur'ani, lil wusuli ila ma'aniha, dan mutum ya gane ma'anar, ya kalli kowane lafazi ba kallon ido ba, kallo na zuci da ido, kallo na ido dan ya ga haruffan da lafazin ya kunsa, kallo na zuci dan ya yi ƙoƙarin hararo ma'anar, wanda ƙarƙashin kalato ma'ana ne zai gane ko me ake nufi da zancen, in har mutum ya san harshen da aka rubuta zancen da shi. Fa idza lam yakun zalika, idan ko har mutum ba zai haka ba, kawai zai karanta Alqur'ani ne ya wuce, babu wannan tadabbur din, babu wannan ta'ammul din, la yabhathu anil ma'ana wa la yahtammu bil ma'ana, fatat al hikmatu min inzal alquran. To hikimar saukar da Alqur'ani ta sarai kenan, babu wata hikima kenan. Wa sara mujarrada alfazin la ta'thira laha, sai Qur'ani ya zanto lafazi ne kawai da baki ke furtawa wanda baya da tasiri wajen canja halayyar mutane, in dai har ba a san ma'anarsa baya aiki da ita. To kaga a yau kan jama'a suna da bukatan su san cewa lallai hikimar saukar da Alqur'ani shine a san ma'anonin a aiki da su. Domin galibin al'ummar musulmi ko a birni ko a ƙauye, galibi waɗansu sun ɗauka hikimar saukar da Alqur'ani shine kawai a roƙi Allah da shi. Haka idan mutum ya sabon gida da a sauke masa Alqur'ani. Har yau duk wanda yake karatu ba za a gushe ba ana tambayar sa shin wace addu'a ce maganin kaza a cikin Alqur'ani. A kawo wata aya ce wannan maganin farin jini, wannan aya ce maganin kasuwa, wannan maganin kaza. Kaga har yanzu mutane ba su san me yasa aka saukar da Alqur'anin ba. Wato kamar shi littafi ne na addu'a kawai, aikinsa kawai mutane su karanta shi su roki Allah da shi, amma ba su yi aiki da shi ba, ko ba su fahimci ma'anarsa ba. To wannan dalili na farko kenan. Wa li'annahu la yumkinu al-itti'azu ma fil Qur'an, sannan kuma baya yiwuwa mutum ya wa'azu da abin da ke cikin Alqur'ani biduni fahmi ma'anihi, ba tare da ya fahimci ma'anar ba. Tunda an ce liyadabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab. At-tadabbur shine at-ta'ammul al-wusul ila fahmi al-ma'ana.
Al-itti'az shine ɗaukan wa'azi, ya zanto sau yadda ka karanta Qur'ani, sau yadda Alqur'ani ya canja halayenka, ayyukanka da maganganunka. To kaga wannan ba zai yi ba in baka san ma'anarsa ba. To wannan ne ya nuna ashe sanin ma'anar ya zama wajibi kenan akan kowane musulmi, mace ko namiji. Wa wajhu dalalati min al-ayati ath-thaniya, amma fuskar kafa hujja da aya ta biyu, afala tadabbaruna al-qur'ana am ala qulubin aqfaluha, wajen wajibcin koyon tafsiri, anna Allah ta'ala wabbakha ulaika allazina la yatadabbaruna al-qur'an. Ubangiji ya kwabi waɗanda ba sa lura da alqur'ani, kawai suna karanta lafazin. Wa ashara ila anna zalika min al-ikfali ala qulubihim, kuma yayi ishara zuwa ga wannan din dalili ne da ke nuna cewa zukatansu a kulle suke, wa adami wusul alkhairi ilaiha, ta yadda alkhairi ba zai shiga ba, da ya ce afala tadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Lafazin a aga hamzatul istifham ce, fa fa'ul ataf ce, la yatadabbaruna kaga wata jumla ce daban, la yatadabbaruna alquran. Dan haka babu yanda za a samu hamzatul istifham, a sami fa'ul atafi, kuma ya zanto faɗin nan kamar ta yi atafin hamzatul istifham akan wancan jumla. Dole akwai wata jumla da aka shafe kenan. To shi yasa suke kaddara ta da cewa ayu'riduna 'anil qur'an fala yatadabbaruna alquran. Ayu'ridun, shin mutane sa riƙa kawar da kai anil qur'ani, su ƙyale alqur'ani, fala yatadabbaruna, ba sa kulawa da ma'anarsa. Don in baka kaddara wannan jumlar ba, babu yadda za a yi ma'ana ta fito ta ayar. Ina fatan kun fahimta. Dan ba za a yi atafin hamzatul istifham kadai akan jumla, a kawo fawal atafi a tsakiya ba tare da an kaddara wata jumla ba kafin ta. Am ala qulubin aqfaluha. Am ɗin nan ita kuma kaga muttasila ce, kaga ya zanto ma'anar ta bal kenan. Am ala qulubin aqfaluha, bari kamar akwai murfi ne akan zukatansu, ma'ana in har ba sa lura da alqur'ani, ba sa fahimtar abin da qur'ani ke cewa, to wannan ya nuna akwai murfi akan zukatansu ta yadda alkhairi ba zai shiga ba. Alamar ba makulli a zuciyar dan adam shine idan yana lura da ma'anonin alqur'ani kuma suna ƙara gyara halayyarsa. Amma matuƙar baya tadabburi wajen karanta alqur'ani, to akwai makulli akan zuciyarsa kenan. Allah tsare mu. To kaga wannan ko akwai nuna firgici kenan, kuma wannan ya nuna wajibcin koyan tafsirin alqur'ani kenan. Sai ce mai wakana salafu.
وكان سلف الأمة على تلك الطريقة الواجبة يتعلمون القرآن ألفاظه ومعانيه، لأنهم بذلك يتمكنون من العمل بالقرآن على مراد الله به، فإن العمل بما لا يعرف معناه غير ممكن.
Idan an ce salaful umma, kai tsaye wanda lafazin ke fara gaskatuwa akan su su ne sahabbai, daga nan sai tabi'ai. Mala ya ce magabata cikin wannan al'umma sun kasance akan wannan hanya wadda take wajibi ne binta, wato koyan alqur'ani. Yata'allamuna alqur'ana alfazahu wa ma'anihi, suna koyan alqur'ani lafazan da ma'anar, lafazin ta yadda za su iya karatun shi, ma'ana kuma ta yadda za su san ma'anarsa. Li'annahum bidhalika yatamakkanuna min al'amali bil qur'an, domin ta hanyar haka ne kadai za su iya yin aiki da alqur'ani ala muradillahi bihi, gurgudan yadda Allah yake so a yi din. Fa innal amala bima la yu'rafu ma'anahu ghayru mumkin. Yin aiki da abin da baka san ma'anarsa ba, ba zai yiwu ba. Kamar a zo a kafe wata sanarwa da yaren Cana a ƙofar nan gurin lokacin da za mu shigo. Mu zo mu gani an yi irin wutsul wutsul ɗin nan na yaren Cana, abin da ake nufi yadda kuka zauna da safen nan ba yadda ba ku zauna da yamma, sai dai gobe da safe. Kaga a ce mu yi aiki da wannan sanarwar dan ba ma jin yaran. Wani ma sai ya jingina da wannan din sannan zai shigo, ba ruwan shi da abin da aka rubuta tunda bai san ma'anarsa ba. To ta yaya Allah zai kallafa mana alqur'ani, ya kallafa mana yin aiki da alqur'ani in ba mu san ma'anarsa ba? Ya za mu yi aiki da shi? Aiki da shi ba zai yi ba sai an san ma'ana. To sanin ma'ana kuma shine sanin tafsiri. Ashe koyon tafsiri ya zama wajibi kenan. Wato wannan ke nuna wajibcin ashe yadda kowane gari dole a samu likita, dole kowane gari a samu mai tafsiri. Dan muhimmancin mai tafsiri din ya fi muhimmancin likita. Dan likita yana gyara gangan jiki ne, shi ko mai tafsiri yana gyara zuciya. Ita kuma zuciya ita ce idan ta gyaru jikin ya tsira, in ta lalace jikin ba wani tsira da zai ranar tashin kiyama. Ina fata an fahimta. To kaga wajibcin samuwar, wato a samu mutane da za su yi takassusi a cikin ilimin tafsiri yana da muhimmanci. Wa qala Abu Abdurrahman as-Sulami.
وقال أبو عبد الرحمن السلمي: حدثنا الذين كانوا يقرؤوننا القرآن كعثمان بن عفان وعبد الله بن مسعود وغيرهما أنهم كانوا إذا تعلموا من النبي صلى الله عليه وسلم 10 آيات لم يجاوزوها حتى يتعلموا بما فيها من العلم والعمل. قالوا: فتعلمنا القرآن والعلم والعمل جميعا.
Abu Abdurrahman Sulami shine Abdullahi ibn Habib, ɗaya daga cikin tabi'ai ne. Yace haddathana allazina kanu yuqri'una al-Qur'an, waɗanda suka kasance suna karantar da mu al-Qur'ani sun ba mu labari. Kaman wa cikin su? Ka Uthman ibn Affan wa Abdullah ibn Mas'ud wa ghairihima. Labarin da suka ba mu me kunsa? Annahum kanu idza ta'allamu min an-nabi sallallahu alaihi wasallam 10 ayatin, sun kasance in sun koyi aya 10 daga wajen manzon Allah, la yujawizuha, lam yujawizuha, ba sa wuce su, hatta ya ta'allamu wa fiha min al-ilmi wal amal, har sai sun koyi abin da ayoyin 10 suka kunsa na ilimi da kuma aiki. Qalu, dan haka sai suka ce fata'allamna al-qur'ana wal ilma wal amala jami'an, lokaci guda muka koyi karatun da ilimin da kuma aiki a hade da juna, ba a ware ba. Kaga a yanzu muna da bukatan wannan salon wajen karantar da alqur'ani mai girma, salon a iya karatu a san ma'ana, kuma a yi ƙoƙarin ɗora mutane wajen aiki da su. Kila karatu mutane na iya koya bai ɗaya lokaci guda, haka kuma fassarar ma'ana suna iya koya lokaci guda bai ɗaya. Aiki ne kuma sai tawfiqin Ubangiji. Baka iya cewa ɗaliban da suka koyi aya 10 su 10 lafazin kowa ya iya a tajwidance, kuma ka koya musu ma'anar suka riƙe, kuma ya zanto kowa sai ya aiki da ita. Kila dai ne zai aiki da ita, tara sun dai karanta sun samu ilimi, kila biyu ne, kila uku, gwargwadon yadda kowa Allah ya masa tawfiki. To amma dai tasirin wannan salon wajen karantarwa ya fi tasirin mutum ya sa Qur'ani gaba ya ce har sai ya haddace, kafin daga baya ya zo ya faro ma'ana daga fari. Don hardar ba ita ce abin da za ta tara masa falala ba sai in ya san ma'ana. Hadda haɗe da sanin ma'ana shine babbar falalar da mutum zai samu. Wannan asar na Abdullahi bin Habib Abu Abdurrahman Sulami, Ibn Jarir Tabari ya shi asar ne wanda yake sahihi, ya inganta cewa ya faɗi wannan magana. Daga nan sai ce me?
قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: والعادة تمنع أن يقرأ قوم كتابا في فن من العلم كالطب والحساب ولا يسترشحوه.
Wala
تشرحوه.
Na'am.
ولا يستشرحوه، فكيف بكلام الله تعالى الذي هو عصمتهم وبه نجاتهم وسعادتهم وقيام دينهم ودنياهم.
Wannan magana ta Ibn Taymiyyah tana da muhimmanci. Yana malam ya kawo ta dan ya kafa hujja da ta kan cewa fahimtar wajibi ne a koyi tafsiri. Wannan fa fahimta ce da daddiya a wajen malamai, dan ga Ibn Taymiyyah abin da ya faɗa tun da ya ce wal adatu tamna'u an yaqra qaumun kitaban. A al'adance, al'ada ma kadai tana hana waɗansu mutane a ce su karanta wani littafi fi fannin min ilmi, a cikin wani fanni na ilimi, ka tibbi, kamar likitanci, wani ya karanta littafi game da medicine, wal hisab, ko lissafi, wala yastashrihu, amma kawai su karanta littafin ba su nemi sharhin sa ko bayanin sa ba a wurin kowa. Ta iya yiwa ɗalibi kawai je ya samu wani littafi na medicine dan yana karanta medicine a university, ya samu wani littafi na chemistry ko na meye, ya je ya karanta shi kadai, baya neman bayani a wajen malami, kuma ya fahimce shi. Ko kuma ɗalibin da yake so ya takassus a cikin lissafi ya je ya samu wani littafi na mathematics kawai ya je ya zauna gida ya tare ya ta karatu shi kadai, baya neman sharhi wajen wani malami. Wala yastashrihuhu, ba sa ai la yatlubu sharhahu min ghairihim, ba zai yi ba. A al'adance duk wani littafi a kowane fanni ne sai ka nemi wanda ya iya dan ya koya maka shi. Sai ce to fa kaifa bi kalamillahi ta'ala, idan haka ne to ya game da littafin Allah ko maganan Allah, allazi huwa ismatuhum, wanda shine tsaro ga su mutane in sun yi aiki da shi, wa bihi najatuhum, kuma da shine za su samu tsira, wa sa'adatuhum, da kuma arzikin su, wa qiyami dinihim wa dunyahum, kuma akan koyarwar littafin ne za su tsayar da duniyar su da addinin su gaba ɗaya. Ma'ana in ya zanto wani fanni na buƙatar sai ka nemi sharhin sa wajen wanda ya san shi ya koyar da kai, to min babu aula littafin Allah ya kasance ka nemi wanda ya san sharhin sa dan ya karantar da kai ka fahimce shi. Kuma in ya zanto wancan wajibi ne dan gyara rayuwa, to wannan wajibi ne dan gyara rayuwa da addini. Koyan waɗancan waɗansu ilimomi, likitanci da sauransu, wajibi ne wajen gyara rayuwa. In ba da su ɗin ba rayuwa ba za ta gudana ba. To shi kuma koyon littafin Allah wajibi ne wajen gyara rayuwa ɗin da addini a haɗe. In ba da shi ba da rayuwar da addinin duk ba za su yi daɗi ba. Na'am.
ويجب على أهل العلم أن يبينوه للناس عن طريق الكتابة أو المشافهة، لقوله تعالى: وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه. وتبيين الكتاب للناس شامل لتبيين ألفاظه ومعانيه، فيكون تفسير القرآن مما أخذ الله العهد على أهل العلم ببيانه. والغرض من تعلم التفسير هو الوصول إلى الغايات الحميدة والثمرات الجليلة، وهي التصديق بأخباره والانتفاع بها وتطبيق أحكامه على الوجه الذي أراده الله ليعبد الله بها على بصيرة.
Jamil. Idan ana son ko tafsiri ko ilimin sa ya yaɗu, to wajibi ne masu ilimi su karanta. Dan idan an samu wanda yake son ya koya ko mai karantarwa yake, kaga ba za a iya koya ba kenan. Da haka sai ce wa yajibu ala ahli ilmi, ya zama wajibi ga ma'abota ilimi an yubayyinuhu lin-nas, su bayyanar da wannan ilimi ga mutane. An tariqil kitaba, imma ta hanyar wallafa, su rubuta littafi, aw mushafaha, ko da baki, sanya darasi loto loto da za a rinka yi wanda ya shafi wannan ilimi. Me yasa muka ce wajibi ne akan su? Liqaulihi ta'ala, dan Allah ce wa iz akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitab, tun lokacin da Allah ya riƙe alƙawarin waɗanda aka baiwa ilimin littafi. Utul kitaba ai utu ilmal kitabi. In littafin ne gaba ɗaya ba su aka ba, annabin aka ba, amma su an ba su ilimin sanin sa. Aka ce Allah ce da su la tubayyinunnahu linnas, lalle ne ku bayyanar da wannan littafi ga mutane, wala taktumunahu, kar ku ɓoye shi. Wannan aya bata shafi ahlul kitab kadai ba, ta shafi dukkan wanda ya san ilimin wannan littafi saukakke, wajibi ne ya bayyana shi ga mutane don su san ma'anar shi. To kuma wani lokaci ba sai jira za ka yi ba sai mutane sun ce zo ka koya mana, ko sun zo sun yi sallama za su koya. Wani ai ba zai taɓa koya ba daga nan har ya mutu, yana nan kuna tare. Amma kai ne zaka bi hanyar da zaka tallata ilimin tun mutane ba sa sha'awar sa har su yi sha'awar shi, kuma ka ja hankalin mutane su koye shi. Amma in kana jira ne har sai sun zo sun koya, to ai ba su san kimar abin da ke wurin ka ballantana su koya. Akwai wata magana take faɗi da wani malami Ibn Abdul Barr ya kawo ta cikin Jami'u Bayan al-Ilmi Fadlihi. Wani ne yake tambayar wani malami ya ce ka ce ilimi ya fi kuɗi daraja? Yace ƙwarai da gaske. Yace a to me yasa muke ganin malamai a ƙofar masu kuɗi, ba ma ganin su masu kuɗi a ƙofar malaman? Yace wannan ke ƙara nuna maka darajar malaman, su sun san falalar kuɗin da haka suka je, shi kuma da yake bai san darajar ilimi ba da haka bai zo wajen su ba. Wannan baya nuna suna ɗauka wai kuɗin ya fi ilimin. A'a, sun san kuɗi na da yar falalarsa koya, in suka je suka nema dan bukatun su, shi kuma wancan da yake jahili ne bai san muhimmancin ilimin ba. Da mahallu shahid da nan gurin shine idan ka jira sai an zo za a koya a wajen ka, to waɗansu ba za su yi karatun ba, tunda ba su san kimarsa ko darajarsa. Wa tabyin alkitabi lin-nasi shamil li tabyin alfazihi wa ma'anihi. Idan an ce a bayyana littafi ga mutane, ya shafi bayani iri biyu: bayyana lafazin sa ta yadda mutane za su iya kira'a da karatun sa, wa ma'anihi, da kuma bayyana ma'anonin sa. Ya kamata malamin ya zama ɗaya, zai fi tsari. Idan ya zanto malamin da zai koyar da Qur'ani a karance kuma shi zai ɗora fassararsa, zai fi tsari. Misali, in ɗauka cewa ina da darasi Alhamis da Juma'a, duk ranar Alhamis zan ɗora aya 10 ta Alqur'ani, ranar Juma'a kuma in fassara wa ɗalibai ita ni da kaina. Amfani na riga na san ina zan kamo, ina zan tsaya. Amma idan ya zanto wani kila karatun ya iya bai iya fassara, sai a yi ta'awun, wanda zai zo ya koyar da Alqur'anin da tajwidin, rannan kawai karatun za a yi da tajwidi da hukunce hukuncen nuna sakina wa tanwin, almimu sakina, algunna, wane da almudud, makharij alhuruf, sifat alhuruf, alwaqf alibtida, alwasl wal qat' wa kaza wa kaza ila akhirih, alamat alwuquf wal ibtida. To washe gari kuma sai zanto kawai za a yi bayanin ma'ana ne, a yi bayani, a fassara lafazan ɗaiɗaikun kalmomi a san su a Hausa, sannan menene a dunkule kowace aya take nufi, me alakar ayar da wadda ta riga ta ko wadda take bin bayanta, yadda gwargwadon fahimtar mutanen. Duk inda aka yi darasin awa ɗaya kan a wannan, za a kosar da ayoyi 10 da bayani, ta yadda wanda ya iya karatu su ji da tajwidi yau ya san fassara su, ba ƙaramin karuwa zai a cikin rayuwar shi. To wannan tsarin da zai yi kyau inda a ce za a samu waɗansu za su kawo wa koyar da Alƙur'ani juyin juya hali a Najeriya. Domin koyar da Alƙur'ani yanzu tsangaya ce kawai ta koyar da karatu. Koyar tsangaya ba za ta kirgu ba a ƙasar Kano, a ƙasar Borno, Badawai, ina da sauransu. Kowane gari kaje zaka samu akwai dai tsangaya ta makarantar allo da ba za ka rasa gardawa 50 nawa ko na makamancin haka ba, wanda sun haddace Alƙur'ani. To shi malamin tsangar da zai dai ta'awuni tsakanin shi da kuma wanda zai riƙa fassara, kaga sai a fito da wani sabon tsarin karantarwa. Ba lalle ba ne ya ci nasara in an fara aiki da shi nan da shekara 10 ma wai jama'a su karɓe shi. Amma yadda aka karɓi wancan bayan haka kawai ya zo, ba shi ne ya fara zuwa ba.
To haka za a karɓi wannan ɗin kila nan da shekara 10 ko 20 mai zuwa. Inda muke gaggawa mu ce muna so mu farar da abu kuma ya ci nasara muna da rai. A'a, wannan shine kuskure na farko ga dukkan wanda yake so wa addini hidima. Ya ɗauka cewa shi zai farar da aikin kuma a ci nasara a lokacin rayuwarsa. Kuskuren farko kenan. Dai idan kai haka tasta'jilun nata'ij kenan. Kana ƙoƙarin lalle natija ta zo da gaggawa. Kuma gaggawa ba ta haifar da nasara haka. Amma ka ɗauka cewa na fara, kila nasara ta faru a zamani na, kila sai bayan zamani na. Ya ishe ka alfahari cewa wada'at al-asas wal labinat al-ula. Ka sanya asasi da harsashin farko, wani ya zo karasa. Ko wata magana ta ɗaya daga cikin shugaban Ikhwan tana burge ni kullum na karanta ta. Yana cewa nahnu mushna mutalibina bin nata'ij wa innama mutalibina bil amal. Wato harshe ne da harajiya, ba wai larabcin fi sabilillah ba ne na rubuce. Yana cewa ba a buƙatar mu da cin nasara, abin da ake buƙatar mu yi aiki, amma nasara a hannun Allah take. Idan ka ce zaka fara aiki kuma kana buƙatar nasara, to kamar ka nuna da aikin nasara a hannun kai, kuma aikin ne kawai a hannunka, amma nasara fa a hannun Allah take. Wa man nasru illa min indillah. Zaka ɗauki darasi akan cewa ba buɗe Farisi da Rum ba sai bayan annabi ya bar duniya. Kaga wannan ba ƙaramin darasi ba ne. Shi aka turo da risalar, kuma shi ya ba da bisharar cewa sai addinin sa ya kai mahudar rana da mafadarta, amma ya kai a lokacin yana da rai sai bayan ya bar duniya. Ashe dan na faru wani aiki yanzu, ka faru wani aiki yanzu, ba ya nuna cewa sai ka ci nasara a zamanin ka. Kai dai ka kafa harsashi, wani ya zo ya ci gaba. To wannan sai ya sa ƙara sa mutum tsarkake niyya tsakanin shi da Ubangiji, sai ga kuma Allah ya sanya albarka a cikin aikin. Mala ya ce wal gharadu min ta'allumi, wato fa yakunu taqsim al-Qur'an mimma fa yakunu kai tafsir al-Qur'an mimma akhadha Allah al-ahda ala ahli al-ilm bi bayanihi. Sai zanto koyar da al-Qur'ani ma da tafsirin sa yana ɗaya daga cikin abin da Allah ya alƙawali tsakanin shi da ma'abuta ilimi lalle su yi shi. Wal gharadu min ta'allumi at-tafsir huwa al-wusul ila al-ghayat al-hamida wa thamarat al-jalila. Babban abin da ake buƙata wajen koyar da al-Qur'ani shine saduwa zuwa ga gaya ta gari, wato manufa ta gari, wa thamaratul jalila, da kuma amfani, manya manyan amfani da ke cikin hakan. Wahiyar tasdiqu bi akhbari. Daga cikin babban manufa da kuma amfani da za a samu, gaskata dukkan labarin da alqur'ani ya kawo. Dan labarin da alqur'ani yake kawowa, farko abin da ake so mutum ya gaskata, abu na biyu kuma ya ɗauki darasin da ke ciki. Labarin Adawa da Samudawa, labarin Ashabul Kahfi, ka yadda a tarihi an yi waɗannan mutane tunda Allah ya baka labari. Sannan kuma ka ɗauki darasi, mutanen kirkin da Allah ya karrama su saboda sun yi kirki, kama kai ƙoƙari ka zama na gari. Mutanen da kirki ba na kirki ba, Allah ya dammara su, sun yi haka an dammara su ne saboda ba na kirki ba ne, dan kai ma ka nisanci hanya irin tasu. Shine laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, wato wa'azi ne da ɗaukan izina. Wal intifa'u biha, mutun ya amfana da kissoshin. Wa tatbiqu ahkamihi ala alwajhi alladhi aradahu Allah, mutun yayi ƙoƙarin aiwatar da hukunce hukuncen alqur'ani ta yadda Allah ke so. Li yu'bada Allah biha ala basira, dan abautatawa Allah bisa ga ilimi da basira, ba bisa ga jahilci ba. Wannan shine amfanin da ke cikin koyar da ilimin alqur'ani, musamman fassararsa da ma'anarsa. Sai ko me?
الواجب على المسلم في تفسير القرآن. الواجب على المسلم في تفسير القرآن أن يشعر نفسه حين يفسر القرآن بأنه مترجم عن الله تعالى، شاهد عليه بما أراد من كلامه، فيكون معظما لهذه الشهادة، خائفا من أن يقول على الله بلا علم فيقع فيما حرم الله فيخزى بذلك يوم القيامة. قال الله يوم القيامة. قال الله تعالى: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وقال تعالى: ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين.
Mala ya ce abin da yake wajibi ga wanda zai yi koyar da alqur'ani, wanda zai koyar da tafsiri ko wanda zai koya, alwajibu alal muslimi fi tafsir alquran, wajibi akan dukkan musulmi idan ya tashi fassara alqur'ani, an yush'ira nafsahu hina yufassiru alqur'ana, yayi ƙoƙarin kosar da zuciyarsa, ya sanar da ransa yayin da yake fassara alqur'ani, bi annahu mutarjimun anillah, cewa fa yana magana ne a madadin Allah. Kamar ka tara mutane ka ce ga fa abin da Allah yake cewa, wato kai kana isar musu, su ba su sani ba, kana bayani a madadin Ubangiji. Kaga ai babban matsayi ne. Shahidun alaihi ma arada min kalami, kamar yana ba da shaida cewa fa dalilin Allah yana nufin kaza da wannan ayar, kaza kuma yake nufi da wancan aya. Fa yakunu mu'azziman li hadhihi shahada, kaga dole ya girmama wannan shaida da zai kana shaida ga Allah fa cewa kaza yake nufi.
Khaifan min an yaqula ala Allah bila ilmin, ya rinka jin tsoron kar ya faɗi wata magana da ta shafi Ubangiji ba tare da ilimi ba. Fa yaqa'u fi ma harrama Allah, ya je ya auka cikin abin da Allah ya haramta, fa yukhza bi zalika yawm al-qiyama, a sakamakon hakan sai a kaskantar da shi ranar tashin kiyama. Qala Allah ta'ala, dan haka Ubangiji ta'ala ce: kul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghy bighayri al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Dangin al'amura guda biyar aka ce manzon Allah ya sani Ubangiji ya haramta masa, ya faɗi cewa an haramta masa wannan. Abu na farko alfawahish, jam'i ne na alfasha, kamar zina ko makamancinsa. Sannan abu na biyu al'ithm. Lafazin al'ism sauran ayyukan sabo. Waɗansu na fassara al'ithm wato dangin ayyukan zunubi tsakaninka da mahaliccinka. Albaghiya kuma sai zanto dangin ayyukan zunubi tsakaninka da bayi, kamar ka zalunci wani game da dukiyarsa ko wani makamancin haka. Albaghi bi ghairi al-haqqi wa an tushriku billahi, ga kuma shirka. Na biyar shine wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun, fadawa Allah ƙarya. Ibn al-Qayyim a cikin littafin Bada'i'ul Fawaid, in ban manta ba, yake cewa waɗannan laifuka an shirya su, an jera su ne mafi kankanta, sannan mai wanda ya tsara shi girma, sannan wanda ya tsara shi, sannan aka ambaci wanda ya fi dukkan sauran girma a ƙarshe. Alfawahish girman su bai kai na al-ithm ba, shi kuma al-ithm girman shi bai kai na al-baghi ba. Al-baghi kam yana duna shirk, bai kai shirka girma ba. An gane ko? Shirka ta fi shi, amma shirka kuma bata kai alqawlu ala Allah bila ilmin ba girma. Ma'ana alqawlu ala Allah bila ilmin ma yafi shirka girma. Ka faɗawa kai wa Allah ƙarya, yana daga cikin masa ƙarya kuma baka san abin da ake nufi da aya baka ce haka ake nufi, ba tare da ka tsaya ka bincika ka lalubo ka san lalle haka ba ne ba. Wato laifin abin har ya fi na shirka girma. Wa qala ta'ala, Ubangiji kuma ya ce: wa yawmal qiyamati taral ladina kadhabu ala allahi wujuhuhum maswadda. Ranar tashin kiyama za ka ga waɗanda suka wa Allah ƙarya fuskar su baki kirin. Allah ce: alaysa fi jahannama masawal lil mutakabbirin? Shin jahannama bata zanto ba ita ce makoma ga masu girman kai? Dan kila sababin da zai sa mutum yawa Allah ƙarya, yana son sai ya faɗi magana game da Allah bai sani ba, amma ko bare tambaya ba, kawai bare faɗa da ka. Kaga girman kai ya hana je binciko hakikanin ma'anar take. Wannan yana da hadari ƙwarai da gaske. Shi yasa aka yi ta samun asar da dama, maganganu na sahabbai da tabi'ai wanda suke kin fassara alqur'ani. Akwai asar da dama, Ibn Kasir ya kawo waɗansu a muqaddimar tafsirin sa inda za ku duba. Maganganun Abubakar ko maganganun Umar ko waɗansu daga cikin sahabbai. Abubakar na cewa: ayyu ardin tuqilluni wa ayyu sama'un tudhilluni, ayyu ardin tuqilluni wa ayyu sama'in tudhilluni in qultu fi kitabillahi ma lam a'lam. Wace samar za ta yi inuwa, wace ƙasar za ta ɗauke ni idan na faɗi wata magana game da Ubangiji wadda ban sani ba? Wato suka kai matuƙa wajen kame bakin su kan abin da duk ba su sani ba. Abin da ko suka sani sai su faɗa, sawa'un game da tafsiri ne ko game da ilimi da ya shafi addini bi sifa amma, babin halal da haram, babin ya halatta bai halatta ba. Wato salaf sukan kame bakin su kan duk abin da ba sani ba sai su to abin da suka sani kan ba sa jin tsoron su faɗa. Kamar da ɗaya daga cikin sahabbai ke cewa inda zaka sanya wuka a nan gurin kuma ya zanto ga wata kalma da na haddace daga manzon Allah za ta yi wa al'umma amfani, ya ce kafin ka gama yankawa sai na furzar da kalmar. Muna rige kai kana riga ka yanka ni kuma ina riga ka faɗin wata kalma da za ta amfani al'ummar manzon Allah. To in sun san abu kan wannan za su faɗa, dan iyakacin gaskiya kenan. Wanda ba su sani ba kuma sai su kame bakin su. To haka ake son ɗalibin ilimi ya zama, abin da mutum ya sani. Wato yana daga cikin ma abin da suke cewa a gane ikhlasin ɗalibin ilimi ko malami mai da'awa mai karantarwa, ɗalibai su taɓa haddacewa a tarihi ya taɓa cewa ban sani ba. Wannan ba ƙaramin falala bace ba da ake girmama malamai da ita. Shi yasa ake girmama Imam Malik akan wannan. Yaso da dama zaka je ce la'a ban sani ba, ban sani ba, a tambaye shi ce ban sani ba, a tambaye shi ce ban sani ba. Abu ne mai sauƙi, amma mutane za su ga nauyin shi, dan mutum yana jin tsoron jahilai ne, kada ce aha shi ma abin duk barazana ce, kaje wai bai sani ba kuma zuwa abin da to kar jahilai su faɗa haka kawai sai mutum ya je wa Allah ƙarya. To ina dalili? Je su faɗa mana, su ce baka sani ba sai me? Ga dai hadarin da ke cikin mutum ya faɗi ƙarya jingina ma Allah. Malam, ci gaba.
المرجع في تفسير القرآن. يرجع في تفسير القرآن إلى ما يأتي. أولا، كلام الله تعالى، فيفسر القرآن بالقرآن، لأن الله تعالى هو الذي أنزله وهو أعلم بما أراد به. ولذلك أمثلة منها قوله تعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. فقد فسر أولياء الله بقوله في الآية التي تليها: الذين آمنوا وكانوا يتقون. وقوله تعالى: وما أدراك ما الطارق، فقد فسر الطارق بقوله في الآية الثانية: النجم الثاقب. قوله تعالى: والأرض بعد ذلك دحاها، فقد فسر دحاها بقوله في الآيتين بعدها: أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها. ثانيا، كلام رسول الله صلى الله عليه
Idan aka ce almarji fi tafsir alquran, wato menene marji'inka, reference din da zaka bayar yayin da ka fassara aya aka tambaye ka da me ka dogara, to shine zai kawo maka abin da ake dogaro da shi wajen fassara alqur'ani. Abu na farko, maganan Allah din. Qur'ani ya zanto hujjanka shine wajen tafsiri. Yace fa yufassaru alqur'anu bil qur'an, mutum ya fassara aya da aya, domin Allah shi ya saukar da zancen kuma shi ya fi kowa sanin me yake nufi da shi. Idan kana son misalai ga su: ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Waliyan Allah ba tsoro ta tare da su, ba za su da bakin ciki ba. Kamar mai tambaya ya tambaya su waye waliyan Allah, sai Allah ya fassara da kansa cikin ayar da ta biyo baya: allazina amanu wa kanu yattaqun. Yanzu da wani ya maka fatawa ya ce su waye waliyan Allah, kawai sai ka ce su ne wanda suke da imani suke da takawa, shikenan su ne waliyan Allah. Me hujjarka? Sai ka ce Allah ya ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Ya faɗi waliyai kuma ya fassara su waye waliyai: allazina amanu wa kanu yattaqun. Imani da takawa shine manatul takawa din, amma manatul wilaya din, da shi aka jingina mutum wilaya. Ha kuwa faɗin Allah ta'ala was samai wat tariq wa ma adraka ma tariq, sai ya fassara menene at-tariq da cewa an-najmu ath-thaqib, wani tauraro mai matuƙar haske da ke fitowa a sama. Sannan wal arda ba da zalika da haha, ma ma'ana da haha? Addahu me kenan ma'anarsa? Kada fassara da haha bi qawlihi fil ayataini akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsa. Abin da ake nufi da haha shine ya fitar da ruwa, ruwan ƙasa din, kuma ya fitar da makiyaya, mar'aha, mar'a makiyaya ke, wal jibala arsaha kuma ya sa duwatsu ya tokare ta. Wannan shine ma'anan da haha din ke. Wato waɗannan ayoyi guda biyu suna fassara waccan kalma ta da haha ke. To irin wannan yana da yawa cikin Alqur'ani, kaga Qur'ani ya ka samu wata aya da za ta fassara maka wata, kamar Ubangiji ta Allah ce uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum. Dukkan dabbobin gida an halatta muku su sai fa abin da za a karanta muku. To me abin da za a karanta muku? Ayar da ke can gaba sai ta ce hurrimat alaikum almaytatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan nasihatu wa ma akala as-sab'u illa ma zakaytum wa ma dhubiha ala an-nusub. Wadannan su ne ma yutla alaikum. Amma kaga ta an faɗe su a dunkule, sai wannan ayar ta fassara maka su illa ma yutla alaikum. An gane ko? Yastaftunaka qul illahu yuftikum fin nisa. Yastaftuna wa yastaftunaka fin nisa qul illahu yuftikum fihinna wa yastaftunaka fin nisa qul illahu yuftikum fihinna wa ma yutla alaikum fil kitabi fi yataman nisa. Suna tambayar ka game da lamarin mata. Allah ce ka ce Allah na baku fatawa. Haka abin da ake karanta muku dangane da marayu shi ma yana baku fatawa game da su. To menene ma yutla alaikum fil kitabi fi yataman nisa? Me aka karanta mana a cikin Alkur'ani na abin da ya shafi marayu na mata? Shine wa atul yatama amwalahum wa la tatabaddalu al-khabitha bi tayyib wa la ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. To kaga wannan ya zama shine ma yutla alaikum fil kitabi fi yatama nisa. Kaga waccan ayar mutum tana can cikin ƙarshe ƙarshen suratul nisa tunda kawo shi rabi, amma fassarar ta gashi a cikin aya ta 2 zuwa ta 3 kuma take a farko a nan fassarar ta. To kaga Qur'ani na fassara Alqur'ani. Kuma siratal ladzina an'amta alaihim, su ne an'amta alaihim? Ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min zurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuhin wa min zurriyyati Ibrahima wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan wa bukiya. Ko shakka ba wannan suna cikin an'ama Allahu alaihim. Da Allah ya ce ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min zurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min zurriyyati Ibrahim wa Isra'il. Sannan da aya cikin suratul Nisa wa man yuti Allah wa rasulahu fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin. Wannan kaga na fassara wancan.
Irin wannan yana da yawa cikin Alqur'ani mai girma, wata aya ta fassara wata, wani wuri ya fassara wani. Sai na biyu, wato kaga marji'in ka na farko shine Alqur'ani, marji'i na biyu fa?
كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم، فيفسر القرآن بالسنة، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم مبلغ عن الله تعالى، فهو أعلم الناس بمراد الله تعالى بكلامه.
Abu na biyu shine madogarar ka ta tafsiri, fassara Alqur'ani ta hanyar hadisi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke isar da Alqur'ani ga mutane daga Ubangiji. Da haka yafi kowa fahimta mai Allah yake nufi da zancensa. To amma a nan wajen kafa hujja da hadisi wajen fassara Alqur'ani, aiki biyu ne akan ka. Aiki na farko, ka tabbatar da hadisin ya inganta. Aiki na biyu kuma, ka tabbatar da ma'anar ita ake nufi wajen fassara wancan aya. Domin idan hadisi tun farko bai inganta ba, bai halatta mutum ya kawo hadisi da'ifi ya riƙa fassara ayoyin Alqur'ani da su. Nan gurin sai ya shiga cikin wancan babin na yawa Allah ƙarya ko yawa manzon Allah ƙarya. To kaga kuma yana da hadari kenan. Idan ya tabbatar hadisi ya inganta, to kuma shin ma'anar lalle haka ne? Akwai alaka tsakanin ma'anar da hadisin ya ce da abin da aya take cewa? To wannan shine aiki na biyu. Walidhalika amsalatu.
ولذلك أمثلة منها قوله تعالى: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. فقد فسر النبي صلى الله عليه وسلم الزيادة بالنظر إلى وجه الله تعالى فيما رواه ابن جرير وابن أبي حاتم صريحا من حديث أبي موسى وأبي بن كعب، ورواه ابن جرير من حديث كعب بن عجرة، وفي صحيح مسلم عن صهيب بن سنان عن النبي صلى الله عليه وسلم في حديث قال فيه: فيكشف الحجاب فيما أعطوا شيئا أحب إليهم من النظر إلى ربهم عز وجل. ثم تلا هذه الآية: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة.
Wato misali daga cikin misalai da ke nuna fassara Alqur'ani ta hanyar kawo hadisi, faɗin Allah ta'ala: lillazina ahsanul husna wa ziyada. Manzo Allah ya fassara az-ziyada ɗin nan da cewa shine samun daman ganin Ubangiji. Wato lillazina ahsanu al-husna, wanda suka yi ihsani suna da ihsani. Ihsani shine aljanna, wa ziyada da kuma ƙari akan ihsani, wato shine samun daman ganin Ubangiji. Manzo Allah ya bayyana haka fi ma rawahu Ibn Jarir wa Ibn Abi Hatim, cikin abin da Ibn Jarir Tabari da Ibn Abi Hatim suka rawaito sarihan qalala min hadisi Abu Musa wa Ubay ibn Ka'ab, a riwayar hadisin Abu Musa al-Ash'ari da Ubay ibn Ka'ab. Wa rawahu Ibn Jarir min hadisi Ka'ab ibn Ujra. Haka Ibn Jarir Tabari ya kadaita da riwaya ta hanyar hadisin Ka'ab ibn Ujra. Haka ya zo cikin Sahih Muslim daga hadisin Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin ya ce: fa yukshaful hijabu ko fa yakshiful hijaba, sai Allah ya yaye musu hijabi ko shamaki. Fama u'tu shay'an ahabba ilaihim min an-nazar ila rabbihim, ba a taɓa ba su wani abu ba wanda za su fi ƙauna sama da samun damar ganin Allah. Summa tala hadhihi al-aya, bayan manzon Allah ya faɗi wannan sai ya karanta wannan aya: lillazina ahsanul husna wa ziyada. A yadda hadisin yake shine, wato bayan an shigar da yan aljanna cikin aljanna, Ubangiji zai tambaye su: me kuke so? Sai ce: haba Ubangiji, bayan ka riga ka shigar da mu aljanna, ka tsayar da mu daga wuta, yanzu kuma babu me za mu nema kuma? Sai a ku dai ku nema. Sai haba, me za mu nema sama da abin da muke ci? Shine sai Ubangiji ya yaye musu hijabi, sai su samu daman ganin shi, sai su ga ganin Allah din ya fi shiga aljanna din ma daɗi. Shine fa ma utu shay'an ahabba ilayhim min an-nazar ila rabbihim. Shi yasa za a yi wa kafirai hukuma ta hanyar hana su daman ganin Allah. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin la mahjubuna. Za a yi musu sa musu shamaki, ba za su samu daman ganin Allah ba. Kaga dalili ne kan cewa mu'mini za su gashi. To kaga nan manzo Allah ya fassara ziyada da cewa shine an-nazaru ila wajhi Allah subhanahu wa ta'ala. Sai na biyu, qauluhu ta'ala.
قوله تعالى: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. فقد فسر النبي صلى الله عليه وسلم القوة بالرمي. رواه مسلم وغيره من حديث عقبة بن عامر رضي الله عنه.
Fassara misali na biyu, faɗin Allah ta'ala: wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Ku yi wa kafirai tanadin duk abin da kuka iya, min quwwa, na ƙarfi. To me ake nufi da ƙarfi a nan? Ina ce hakika manzon Allah ya fassara wannan kuwa din da cewa shine arramyu, harbi, rawan harbi da kibiya ko harbi da bindiga ko harbi da dukkan abin harbi.
Dan manzo Allah ya fassara cikin hadisin da Uqba ibn Amir ya rawaito cewa ala innal quwwata ramyu, ala innal quwwata ramyu. Ku saurara ku ji, abin da ake kira da ƙarfi shine harbi. Wato ƙarfi a faɗin a wajen fama ba abin da yafi harbi tasiri. To kaga mu'jizar annabi ta tabbata kenan. Dan a yau ba abin da yafi harbi din tasiri. Kaga makamai da ake harbawa masu cin dogon zango wanda za ga wani rocket din ya ci kilomita 1000, wani 1500. Kaga ai harbi ne. Kawai na'ura za a daddanna shi kenan makamin ya tashi daga nan gurin ya samu hadaf ɗinsa kilomita 1500. Ai ba ƙaramin abu ne wanda irin wanda ake ta rigima da Koriya ta Arewa tana yin su, saboda ita duk wanda ta jarraba sai ta jarraba saitinsa ko nisan tazarar da zai ci da wani birni daga cikin biranen Amerika. Sai ake rigima da ita. Cewa ai ana ga idan an ɗana shi daga nan gurin ba inda zai sauka sai Los Angeles ko sai a ina ne, to abin da Amerika ba ta so ke. To kaga ko shakka babu wannan tabbatar mu'jizar annabi ta tabbata. Ala innal quwwata ar-ramy. Dai idan ƙarfi ne kawai irin na soja da aka saba yi, Amerika da ba za su iya shiga Afghanistan ba, ba za ma su iya shiga Iraki ba. Amma ƙarfin harbi suke amfani, technology kawai suke yaki da shi. Amma ba su da iya taurarewa su tsaya a yi gaba da gaba. In sun turo sojoji daga ƙasa sai su turo helikoptoci daga sama suna musu inuwa. Su san hango ka tazarar kilomita 2, 4, 5 su jefe ka da wani makami daga cikin wannan. Sun yi na ƙasa shi kawai kama zai yi a matsayin ya kama fursunan yaƙi, amma ba da shi aka yi faɗa ba. In sojan ƙasa ne za a yi mutum da mutum, ba laba-laban soja da lagakai lagakai don soja a duniya irin na Amerika. To amma tunda suna da kimiyya sai suka amfani da kimiyyar sojan yaƙi. Na'am.
ثالثا كلام الصحابة رضي الله عنهم، لا سيما ذو العلم منهم والعناية بالتفسير، لأن القرآن نزل بلغتهم وفي عصرهم، ولأنهم بعد الأنبياء أصدق الناس في طلب الحق، وأسلمهم من الأهواء، وأطهرهم من المخالفات التي تحول بين المرء وبين التوفيق للصواب.
Yake cewa abin nan marji'i na uku, wato madogara ta uku wajen tafsiri shine maganar sahabbai, musamman kuma ma'abuta ilimi cikin sahabbai masu kulawa da tafsiri. Saboda me aka mayar da maganar su a mataki na uku wajen fassara Alqur'ani? Li'anna Alqur'ana nazala bi lughatihi, Qur'ani ya sauka da yaran su, wa fi asrihim, kuma a zamanin su. Yanzu waɗanda suka rayu da Abubakar Tafawa Balewa da Sardauna su za su fi kowa fahimtar maganar su sama da yanzu wanda za a sa masa magana da ya ji a talabijin ko a rediyo. Dan zai riƙa magana ne gurgurdan yadda ta dace da zamanin, ba sai ya faɗi komai da komai ba. An fahimta ko? Kamar yadda yanzu wanda yake rayuwa yanzu Allah ya kawo shi zamani irin na su Obasanjo, shi zai fi kowa fahimtar su Obasanjo da Atiku. Amma yanzu idan aka taso wani wanda ya mutu shekara 40 aka sa masa maganar Obasanjo, ba zai fahimce ta ba sosai. Wannan misali ne, ko da mutum da mutum haka gama garin mutane irin wanda na buga misalin su, wato fahimtar maganar su wanda ya zamani da su ya fi fahimtar maganar su. To haka sahabbai kasancewar asarut tanzil suna nan da rai Qur'ani yake sauka, to za su fi kowa fahimta me ake nufi da shi Alqur'ani din. Sannan manzo Allah na bayani, za su fi kowa fahimtar bayanin manzo Allah. Dan haka maganar su ake ɗaukanta a mataki na uku wajen fassara Alqur'ani sama da maganar wani wanda zai zo bayan su. Maganar Allah da ta manzansa ce kawai ta fita su ƙarfi a fagen fassarar Qur'ani. ولأنهم بعد الأنبياء أصدق الناس في طلب العلم. Kuma idan ka tsallake annabawa, sahabbai su suka fi kowa gaskiya cikin mutane wajen neman gaskiya. Wa aslamuhum min al-ahwa, kuma su suka fi kowa kuɓuta daga son zuciya. Wa taharuhum min al-mukhalafati, kuma su suka fi kowa tsarkakuwa daga ayyuka na sabo na barna, allati tahulu bainal mar'i wa bainat tawfiq lis-sawab, irin ayyukan barnan da suke zama shamaki tsakanin mutum da gamdakatar wajen fahimtar gaskiya. A san wato son zuciya idan yayi yawa yana hana mutum fahimtar gaskiya. Ayyukan sabo idan suka yi yawa suna hana mutum fahimtar gaskiya. To su sahabbai tunda sun tsarkaka daga son zuciya, sun tsarkaka daga irin waɗannan ayyuka na sabo irin wanda aka jarrabu mutane da su a bayan shuɗewarsu, to kaga za su fi kowa samun tawfiki wajen fahimta. Zid ala zalika anna ba'dahum da'a lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ga irin wanda annabi kuma yawa addu'a irin Abdullah dan Abbas, Allahumma faqihu fi din wa allifu ta'wil. Kaga duk wannan wani abu ne, sabab ne daga cikin sababa da zai sa ya samu tawfiki wajen tafsiri sama da wanda zai zo bayan sa.
ولذلك أمثلة كثيرة جدا، منها قوله تعالى: وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فقد صح عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه فسر الملامسة بالجماع.
Fadin Allah ta'ala idan kun kasance marasa lafiya shine marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'id, wato ko kuma kuna tafiya ko kuma ɗaya daga cikin ku bayan gida ya same shi, aw lamastumun nisa ko kuma kun shafi mata. Lamastumun nisa ya tabbatar ga Abdullah dan Abbas ya fassara al-mulamasa da cewa shine aljima. Aw lamastumun nisa ba wai kawai taɓa mace ba da hannu, a ko kuma kuka yi jima'i da mata, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, fa tayammamu sa'idan, to ga lokacin sallah kuma yayi, to sai ku yi tayammuma dan ku yi sallah da ita. Kaga mulamasa nan tafsirin ta cewa aljima ake nufi, tafsiri ne na Abdullah dan Abbas. Yace da almulamasa da almasu da alghashiyan da almuqaraba dukkanin su abin da ake nufi da su jima'i, illa anna Allah ta'ala yukanni, Ubangiji ta'ala yakan yi sayan magana ne. Aw lamastumun nisa bi ma'ana jama'atumun nisa, la junaha alaikum in tallaqtumun nisa ma lam tamassuhunna aw tafruzu lahunna farida. Almasu a nan shi ma ma'anarsa aljima, an fahimta ko? Haka almubashara, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, yani la tujami'uhunna, almurad bil mubashara aljima. Haka falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bih, taghashaha bi ma'ana jama'a. Abdullah da Abbas ya fassara su da haka. Na'am.
رابعا كلام التابعين.
To idan mutum yana son ya samu littattafai da za su taimake shi akan wannan fassara alqur'ani da alqur'ani ko da maganar sahabi ko tabi'i, a gaskiya a littattafai na kusa kusa kuma waɗanda suka fi shahara aka san su a wurin malamai da ɗaliban ilimi, ba kamar tafsirin Ibn Kasir. Ba kamar tafsirin Ibn Kasir wajen fassara alqur'ani da alqur'ani da ƙoƙarin kawo hadisi. Kaga aya ɗaya sai ga tara hadisi sama da 15 wajen fassara ta, ga maganganun sahabbai ga na tabi'ai. Yawanci abin da ke ba mutane wahala a ciki shine karanta sanadi, saboda yawanci mun fi so kawai mu je mu ji zubudar me aka ce. Dan zai ce qala al-imam Ahmad ko qala al-imam Ibn Abi Hatim, qala Abd ibn Umayr, qala haddathana fulan, qala haddathana fulan, qala haddathana fulan. Yanzu mutane suke ga ba ruwan shi da wannan fulan fulan din, duk ƙyale su kawai, menene aka ce a ƙarshen, shi da abin da ya faɗa. To shi kuma abin da yake so hatta yubarri asahata. Idan hadisin ka ce masa da'ifi ne, ce ba ana kawo maka dama, kai ne zaka duba mazajen ka ga ya inganta dan ka yi aiki da shi ko bai inganta ba dan ka ajiye. Amma haka kawai idan naje maka shi nace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai ba magana bace ba wannan. Sai an faɗi mashigar kowane hadisi, a san mashigarsa da mafitarsa. Shi ne wane ya faɗa mai, shi kuma wane ya faɗa masa, to sai a bi wannan su wane su wane a ga a iya karɓan hadisin su ko ba a iya karɓa. Shi aikin sa kenan ya faɗa maka. Wani lokacin yakan yi hukunci akan riwaya, ya ce lakin al hadisa sahihun bi.